Nake ji da yawa wallahi, har wani suma nake.
Wai wa alaikas salam.
Assalamu alaikum maratan saniya.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina gaida masu mutaba'an mu, musamman kuma mai gayya mai aiki a Sheikh Sarki Zaki da kuma babban malami Malam Musa.
Wa iyazu billah. Na shayi.
Ban san ɗayan sunan da zan faɗa ba don sunan nashi suna da yawa. Ban san wanne ya fi so a faɗa ba.
Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Na'am. Na'am.
Eh, to ayar nan ya zama kura. Wato a gurguje, abin da nike so in tunatar da yan uwa kafin mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Abinda yake asali cikin tattaunawar, abin da ya haife ta shine, idan baka manta ba Sarki Zaki, ranar da aka fara maudu'in nan ko yake tattaunawa akan maganar Shi'a, na yi mudakala.
Na'am.
Da na yi mudakala na same shi akan wani a maudu'i da suke tattaunawa bayan wani mai kira ya yi kira. Da na yi magana akai aka ce ba shine maudu'i ba, na ba da haƙuri. Ya ce ga maudu'in da yake tattaunawa yana wa 'yan shi'a ta na ce muna tare da shi a nan 100% har ne masa godiya da fatan alkhairi.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ya kawo rikicin sai na ce to idan dai har 'yan shi'a sun cancanci a musu raddi kuma sun cancanta din, to me zai hana Ibnu Taymiyya ma a yi masa raddi? Saboda abin da ake zargin 'yan shi'a da yi, ko da yake su 'yan shi'a ba zargi ba ne, shine Ibnu Taymiyya shine zargi. Abin da 'yan shi'a suke yi ana zargin Ibnu Taymiyya yana yi. Sarki Zaki, abin da ya tayar min da hankali, maimakon Malam Musa ya ba da amsa akan abin da Ibnu Taymiyya ya ce kai malam ya yi kusakurai, shikenan a wuce wurin, sai ya nuna a'a sam, shi fa ba za a dora Ibnu Taymiyya laifi ba. Maimakon kuma ya zo ya warware, to idan abin da Ibnu Taymiyya yi ba laifi ba ne, to ya warware aya da hadisi ba falsafa ba. Sai ya ce ai to ai kawai zai tara kan shi Ibrahim. Abu guda biyu ne a cikin wannan abun Sarki Zaki, ina shimfiɗa kafin in shigo mawdu'in da malam ya tattauna. Abu guda biyu ne. Abu na farko shine waɗannan mutanen ba mu kaɗai ne masu kare shehunai wanda suke cewa da hankalinmu yana tashi da an taɓa shehunai. A'a, su ma fa yanzu Sarki Zaki, dan izala da yake rigima da ni duk inda yake a duniya, yana rigima da ni ne dan na ce ban yarda da Allah ba? Tambayan ka nake, ka ba amsa.
A sam.
Ko yana rigima da ni dan na ce ban yarda da manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam sam. Na'am.
Yana rigima da ni dan na ce ban yarda da sahabban manzon Allah ko guda ɗaya ba?
A.
Rigiman mu fa da su dan mun ce ba mu yarda da Ibn Taymiyyah ba ne. Duk bala'in da suke mana akan yin shehunan su ne. Dan me za a ce mu kaɗai muke kare shehunnai? Duk mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi, mun yadda da Alqur'ani, mun yadda da sahabban manzo Allah, mun yadda da Ahlul Baiti, amma har yanzu ba mu zama mutanen kirki gurin izala ba sai in mun yadda da Ibn Taymiyyah da sauran malaman sa. Ashe ba mu ne masu kare shehunnai ba, ai masu kafurta mu saboda rikicin mu da su akan shehunan su ne. Su ne kamata a ce kullun suna kare shehunnai. So da haka abu na biyu, babu amsa a cikin abin da ake tuhuma Ibn Taymiyyah da shi kitaban wala sunnatan. So da haka bari a ɗauke hankalin mutane tunda Ibn Taymiyyah ya tauka ta'asa, to yanzu ba ma bari a zo a rufe shafin tattauna ta'asar Ibn Taymiyyah, bari a ɗauke hankalin mutane sai a kai shi can wani wuri daban ga bawan Allah Shehu Ibrahim. Shi yasa ka lura yan izala sun yarda su zo su kawo maudu'i su ce su zo mu tattauna, suna tuhumar mu da kaza, amma su suna yarda in muka ce muna tuhumar su ba sa yarda. Ka san a shafin ka muka yi muƙabala da Malam Asadus Sunnah. Lokacin da Malam Asadus Sunnah ya fitar da tahaddiyat din shi guda 10, ya fitar ya ce zai tambaya duk malamin ɗariƙan da sai so kare kai, ka san haka.
Na'am.
Da ya zo ya kawo ɗaya, na ce to sati na gaba, har kai da kanka sai da ka fara sanarwa, sati na gaba za a zo nima ina da tuhumar da zan masa, sai ce shi ba zai yi ba, ko ba haka aka yi ba?
Na'am.
Ma'anan shi kenan su yan izala sun yarda kullum su tuhume mu dan su ɗauki hankalin mutane daga mu ta mu tuhumar da muke musu. Duk in muka ce za mu tuhumi ɗan izala sai ce ba haka ba, sam shi bai yadda ba, amma da shi ya yarda ya tuhume mu. To wannan shine asalin wannan tattaunawar, kasa ba da amsa akan laifukan Ibn Taymiyyah, amma kar a bari mutane su gane ma balle a tono laifin Ibn Taymiyyah, sai wuf ya wuntsula ya ce bari ya je can maganar shi Ibrahim. Kaga an ɗauke hankalin mutane, su mutane ma duk sun manta asalin tattaunawar akan Ibn Taymiyyah ne. Amma yanzu ma da ya samu nasarar ɗauke hankalin mabiya ga baki ɗaya da masu sauraro, an ɗauka ma asalin tattauna kan Ibrahim ne. To jama'a ku ji da kyau, tuhumar da muke wa Ibn Taymiyyah gunguma gungumin tuhumomi, su ne suka ji tsoron amsawa sai suka yi wasa da hankalin mutane, suka ɗauke mutane da kan topic ɗin kwata kwata suka yi shi wani wuri. Wannan kenan. Abu na biyu, yanzu zan shiga cikin tattaunawa akan maudu'an da malam ya fara. Yanzu zan fara bashi amsa. Kuma ina so malam da dai ba zai girman kai ba ko sorry, I'm sorry to say, Allah ban san kalmar da zan abara ba wadda tafi wannan sauƙi. Da malam ba zai ki ba, sai in ce ya ɗauko baitocin ni in koya masa karatun su yau, tunda daman sharɗin ilimi kai talakin shi a gaban malami. To diwani na a kasuwa so bai karanta a gaban malam ba, mu ko mu ne masu diwani yau, sai ya albarkaci da Diwani ko da kasida ɗaya ce da guri na daga yau duk in zai karanta sai ya ba da isnadin shi. Amma yanzu kawai isnadin shi a kamus ne. So da haka wannan kasidin duk da yake tuhuma tun daga wasu jami'il masu ne ya riƙa ja ina fassarawa. Duk inda ya zo bai gane ba yana da tahaddi sai ce to warware min nan, ni ban yadda da nan ba, sai in warware masa qur'anan wa sunnatan, kitaban wa sunnatan, qur'anan wa hadithan. Wannan dai kenan. Abu na biyu, ya fara da sa bidiyon Malam Abubakar Madatai, Sarki Zaki. Wadda Malam Abubakar Madatai ya ce wai Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya yi Ibn Taymiyyah. Ya ce wai mu zo mu yi magana in ba mu yadda da abin da Malam Abubakar Madatai ya faɗa ba. To yana so in faɗa. Ya kalli a ina Malam Abubakar Madatai ya yi wannan maganar. A taron maja. Wanda wannan majar ni Munir Koza, barka ji daga baki na ban taɓa faɗa ba a fili sai yau. Ni Munir Koza na ce la barakallahu fi hazihil maja. Ni wannan majar ban albarkace ta ba. Dan ban taɓa yarda ba in yi haɗaka da ɗan izala wai saboda cimma wata manufa. Ai in dai za mu yi haɗaka sai dai mu yi haɗaka da musulmin da ba ya da gefe akan sahabban manzan Allah duka. Amma ƴan shi'a suna da zagin wasu sahabbai, ƴan izala suna da rena wasu sahabbai. Jalo Jalingo ya fito karar har ya ba da umarni sai ran da duk ka ji wani ya zagi sai na Abubakar, kai ma ka duddura ma Sayyidina Aliyu zagi. Kuma in haɗu da su dukkan su masu zagin sahabbai ne ai. So haka ni da ɗan izala ɗan shi a guri na duk masu zagin sahabbai ne. Jalo Jalingo umarni ma ya bayar ya ce da ka ji an zagi Abubakar to ka duddura ma Aliyu zagi. Umarni ma ya bayar. So da haka dan me zan haɗa kai da mai zagin Aliyu, mai ba da umarni a zagi Aliyu dan mu kare mai zagin Abubakar? Dukkanin su a waje na ɗaya suke. So da haka ni ban yadda ma in yi maja da wani ɗan izala ba a cikin kare wani maganan wai shi ko wani abu. Dukkan su matsayin su ɗaya ne a wurina. Wannan shine dalilin da yasa ban ma yadda da wannan maja ba ta suka yi. Na biyu, wannan maganan da Malam Abubakar Maɗatai yayi nakalinta daga littafin Shehu, bari ka ji in faɗa maka asalin inda ya ɗauko ta shi ma. Shehu Ibrahim Abdullahi ta'ala shi ba ya ba Ibn Taymiyyah ba. Ya faɗi wane ne Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah mutum ne mai karatu, mutum ne mai naci, sai dai ya samu zalla kafa shi ta kwashi ya zama halakakke.
Oh yes,
Wannan kuma ba maganar Shehu Ibrahim ba sai Allah ya kara masa yadda. Ka san waye faɗa wannan maganar, Sarki Zaki? Almajirin Ibn Taymiyyah da ya sa karatu ya sa littafi a gaban shekaratu shine al-Imam Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi, Allah ya rahamshe shi, shi ya faɗi wannan. Zahabi ba ya da malamin da yake alfahari da shi a duniya kamar Ibn Taymiyyah, amma da ke malamai magabata su ba 'yan siyasa ba ne. Duk abin da suka tashi za su yi gaskiya. Bari in nakalto maka abin da al-Imam Zahabi, na taɓa yin tahaddi da wannan maganar, ban san ba ma ko ka sa ta a shafin ka. Na yi tahaddi na ce su zo su kare Ibn Taymiyyah daga hannun almajirin shi, almajirin shi yana tona mara asiri. Zan ɗauko maganganun daga cikin littafin Bayanu Zagalil Ilmi wanda al-Imam Shamsuddin Zahabi, Allah ya masa rahama, shi ya rubuta littafin. Bari in karanta ka ji asalin inda wannan maganan take, inda Shubran ya ciro ta. Shi Malam Abubakar Madatai ko bai san inda take ba ne ko kuma ya bari saboda a gurin ba zai iya bayyana ba saboda cikin taron yan maja ne. So saboda haka ga abin da Ibnu al-Imam Zahabi, Allah ya rahamshe shi, yake faɗa. Wannan littafin da zan karanta, Bayanin Zagalil Ilmi na al-Imam Az-Zahabi, kamar da na faɗa, wanda ya masa tahqiqi shine Muhammad ibn Abdullahi Ahmad Abul Fadl al-Qunawi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman izala. Ya faɗi maganganu akan Ibn Taymiyyah. Bari in kawo wani guri daga ciki. A ciki a wannan littafin a shafi na 86 zuwa na 87 ga abin da yake cewa bayan yana magana akan malamai masana ɓangaren masana usuluddin, sai yake cewa fa in bara'ata fil usuli wa tawabi'aha, yake cewa ya kai malamin usul, duk yadda kake ganin ka kware a cikin ilimin usuluddin da waɗanda ilimin da suke tabi'ai suke bibiyar wannan ilimin wanda sai da su ake samu a isa ga wannan ilimin, ce minal mantiki, kamar ɓangaren mantiki, wal hikimati da hikima, wa ara'il awail da ra'ayoyin magabata, wa maharatul uqul da ƙwarewa ta masu hankula. Yace wa atasamta ma'a zalika bil kitabi was sunnati, tare da haka kai kuma riko da Qur'ani da sunna wa usuli salafi da asalin da magabata suka yi riko da shi, wala faqta bainal aqli wan naqli, kazo ka hada hankali da ilimi. Sai ce kana ji na Sarki Zaki, kana ji wannan ibarar daga bakin Shamsuddin Zahabi?
Muna na, muna jinka.
Sai ce fa ma azunnuka tablugu fi zalika rutubata shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Yace duk yadda ka kai a wannan ɓangaren ba na zaton darajar ilimin ka ya kai matsayin Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Duk da shi bai ce masa Shehul Islam ba, abin da ya ce masa a Shekhi Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Sai ya ce rahimahullahu ta'ala, ya ce Allah ya rahamshe da Ibn Taymiyyah.
Sai ce wa qarra aita ma ala ilaihi amruhu, sai ce amma duk da wannan tarin ilimin da yake da shi da tarin fahimtar da yake da shi, ya ce kaga yanda al'amarin shi kuma daga ƙarshe min al-izamatil batila, ta hanyar da ya riƙa yi wa mutane ilzami na ƙarya, mataccen ilzami da ya riƙa yi wa mutane, wal hajamil qabihi alaihi, da yanda kuma aka yi ta hujumi mummuna. Sai ce wa qad kana qabla zalika ala tariqi salaf, ya ce kafin haka da yana kan hanyar magabata na ƙwarai. Sun masara ba da zalika ala alwanin, ya ce amma daga baya sai ya zo ya koma launi launi, wata rana ka gan shi da wannan sifar, wata rana ka gan shi da wannan sifar. Yace to bari ka ji matsayin Ibn Taymiyyah in ji Shamsuddin Zahabi a wurin mutane kashi uku. Sai ce fa inda jama'atin minal ulama'i, sai ce har ta kai malamai, taron malamai gaba ɗaya a wurinsu, bari ka ji wa Ibn Taymiyyah, ya ce a wurinsu huwa dajjalun, Dajjal ne Ibn Taymiyyah, abbakun makaryaci ne, kafirin kuma kafiri ne, in ji almajirin shi. Yace haka malaman karnin shi suka yi ittifaki, suka yi ijma'i akan cewa Ibn Taymiyyah dajjali ne, kafiri ne, makaryaci, in ji almajirin shi da ya ɗauka karatu a wurin shi ne Shamsuddin Zahabi. Sai ce kana ji ko? Sai ce wa inda akharina min uqala'il afadil, ya ce a gurin waɗansu wanda waɗansu ba'arin malaman waɗanda su kuma suna haɗa abinsu da hankali, sai ce huwa mubtadi'un, mutum ne dan bid'a, fadilun mai cika baki, bari'un kwararre, yana da ilimin shi kam, amma akwai cika baki kuma dan bid'a ne. Sai ce wa inda akhari, sai ce amma wurin wasu mutane daban, huwa muslimul amri, shine mutumin da lamarin shi ya koma duhu, maksufin wanda aka shafe wa haske. Sai ce wa inda awami ashabihi, to zaka ji ya ce a wurin gama garin abokan shi, almajiran shi, to shine hami hauzatiddin, shine mai tsaron addini, wa hamil rayatul islam, shine mai rikon tuta addini, wa hami sunnati nabawiyya, shine mai taimako mai tsare sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji matsayin Ibnu Taymiya a wurin malamai, dajjali, kafiri, makaryaci. A wurin ukala, dan bid'a mai cika baki, amma fa yana da ilimin shi, su sun yarda da ilimin. Sannan a wurin amawa gama gari shine suke ce masa wai mai taimakon addini, mai taimakon sunna. So da haka wannan maganar da ake cewa shi Malam Abubakar Maɗatai ya faɗe ta cewa shi Ibrahim ya yabi Ibnu Taymiyya, ba yaban Ibnu Taymiyya ba, yana so ya faɗa maka duk ranar da ka zama malami to ka yi taka tsantsan fa, akwai zamiya. A gaba a wani wuri daban a shafi na 80 zuwa 81, Ibnu shi wannan Shamsuddin Zahabi ya kuma sake faɗin wa Ibnu Taymiyya, ya ce wa ala kulli takdirin, ya ce tare da dukkan kaddarawa, ihzaril mira'a fil bahsi, ka guji yawan jayayya a cikin ilimi, kai ilimin ka banda jayayya, duk ran da aka ganka kana bahasi to kawai gardama za ka yi da mutane, ya ce ka kiyaye haka, inji Shamsuddin Zahabi zai faɗa maka illan wannan. Sai ce wa in kunta muhiqqan, ko da ko kana da gaskiya ka rage jayayya. Kamar yadda Malam Asadin nan kullun karatun shi jayayya ne, ya ja da wancan, ya ja da wancan, ya ce ina ta haddi, ina ta haddi, ina ta haddi. Sai ce wallahi ka kiyaye haka ko da kana da gaskiya. Yace wala tunazi fi mas'alatin la ta'tiqiduha, ya ce sannan duk mas'alar da baka aqidance ta ba to kar ma ka zo ka yi jayayya akan ta. Wa hazaril kibra, sannan ka guji girman kai, abin da Malam Musa nan ya mun kenan yana nuna wai ni kaskantacce ne, ai girman kai ne wannan. Wal ujuba, ka guji jiji da kai, ka riƙa cewa kanka kura ko tayi sharkaf. Duka wannan daga littafi nake karantawa, ba ra'ayina ba ne. Yace ka guji alkibra wal ujuba bi ilmika, ka guji yin girman kai da jiji da kai dan kai kana da ilimi. Fa ya sa'adataka inna jawta minhu kafafan, ya ce albishirinka matuƙar ka kuɓuta daga yin girman kai in kayi ilimi da jiji da kan cewa wai kai mai ilimi ne kana ganin kowa kaskantacce, sai ce to ka samu rabo. Yace la alaika wala laka, wato ba sai isa ba sadada, kana ji ko? Yace fa wallahi, sai al-Imam Zahabi ce na rantse da Allah, ma ramaqtu bi aini ausa ilman, ya ce wallahi ni dai ido na bai taba nuna min mutum mai ilimi ba, wala aqwa zaka, an banga mutum mai ƙwarin hadda ba da kaifin hankali wanda yake mina shekhi Taqiyuddin Ibn Taymiya, wanda yafi Ibn Taymiya rahimahullah. Sai ce wa qad ta'ibtu fi wazni, ya ce shi al-Imam Zahabi ce na zauna da shi, na yi karatu tare shi, amma na yi ta ƙoƙarin auna shi, na kasa masa mahalli. Kana ji? Yace wa fatashtuhu fi sinina mutatawila, na bibiye shi tsawon shekaru hatta maliltu, har na gaji. Wa qarra aita ma ala ilayhi amru, ya ce amma daga ƙarshe mi Ibn Taymiya ya koma, ya ce minal maqati lahu, da yanda ya ta fama da shan wahala, wal izdira'i bihi, da yanda ake ta wulakantar da shi, wa takfir, da wasu ma har suka kafirta shi. Sai ce duka me ya ja masa wannan tare da cewa mai ilimi ne shi, abin da ya ja masa wa zalika kulluhu natijatul ujubi, Jiji da kai da ilimi shi ya ja masa wannan musibar. Wa fardil garami fi ra'asatil mashayikhati, da san dole shi sai ya ce shi shehi ne, kamar da Asadu Sunnan nan yake kullun shi babban shehi yake kallon kanshi, mu yara ba mu yi karatu ba. To yannan abin shi ya jefa Ibnu Taymiyya cikin bala'i. Kamar yadda almajirin shi, wannan karantuwa ba nake daga littafin almajirin shi da yasa karatu littafi a gaban shi karatu. Sai ce wal izdra'i bil a'immatil kibar, da kuma rena manyan malamai, kamar da Asadu Sunnan nan sai zuwa zauna wace wai zai shi Arbo raddi, wai zai shi Ibrahim raddi, wai zai shi Tijani raddi, wai wannan dan asadin wai shine zai shi Tijani. Wannan shine al-izdra'i al-izdra'i bil a'immatil kibar.
Shek.
Da kai haƙuri, na dan yi Hausa ma ai haƙuri, ai afwa.
Ya haƙuri, he abin da nake so mu dawo kenan, mu dawo ba.
Eh, ai afwa da Allah ya yafe ni. Sai ce wa ma dafa Allah ta'ala anhu wa an amsalihi aksar, ce to duk wanda ya shiga jiji da kai da ujubu, wallahi duk abin da ka gani ma Allah ya ma tausaya masa ne, ya rage masa, da abin da za a bashi daidai da laifin shi to da sai ya fi haka.
Masha Allah.
Sarki Zaki, a wannan maudu'in da suka sa bidiyon Malam Madace, kaji asalin isharar da Shehu yake akan Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Wannan ita ce isharar da Shehu yake akan Ibn Taymiyyah. So da haka abin da nake so mu fahimta, daman na sha faɗa, mutanen nan idan sun ce suna bin sunna, suna bin sunna Ibn Taymiyyah ne.
To, akrama kallah, masha Allah, mun gode da yake ka ba da farkon amsa, bari shi ma mu ji shi kamar irin ka'idan da ya saka kenan kuma cikin ka'idansa wai kan doki kowa, wai in doki iya malluman Tijjaniya kaɗai.
Yanzu ka kalli, ai ban yi da ta'aliki akan wannan ba, ba ni minti ɗaya sai bari in gama, bari in gama.
Abinda ya gaya mini kenan, ka'idan kenan. Kuma ya kawo ka'idan cewa wai in kai magana ka kare, wato in malamin Tijjaniya ya magana ya kare, shi ma a bar shi, a bashi dama shi ma ya magana ya kare. Da yake ka fara ba da farkon amsa.
To ina zuwa Sarki Zaki, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, kana ji na?
Na'am. Eh, na'am. Na'am.
Abinda ai yanzu cikin maganganun shi ne nake yi.
Eh, na gane ba shayi, na fahimce ka.
Idan ka
Ai ba da mu barka ne. Ai daga farkon amsan da ka bayar, farkon amsan da ka bayar, to muna son mu ji nashi shi ma.
yawwa yawwa, so da haka eh, ai ban ida ai ban ida ta baka yanke ni, ka bar in ida ta tukunna.
Okay, to idda. Na'am, to idda. Na'am.
Yawwa, so da haka a nan idan ka lura gaba ɗaya sunnar yan izala ita ce irin sunnar Ibn Taymiyyah, shine jiji da kai da ilimi da girman kai da san girma, dole su sai sun zama shehunai, da wulaƙanta manyan magabatan malamai.
Okay.
Wannan abin in ka kalle zaka ga hoton shi a cikin yan izala. Shi yasa kullum in sun ce sunna sunna, na sha faɗa sunna Ibn Taymiyyah suke bi. So da haka wannan shine magana akan bidiyon da aka sa na Malam Abubakar Madatai. Wannan shine magana akan bidiyon Malam Abubakar Madatai. Ya faɗi tambaya ta gaba zan bashi amsa. In kuma yana ta'aliki akan wannan yayi.
Masha Allah. Masha Allah. To bismillah Sheikh.
A'a, ina da ta'aliki da zan yi, amma har yanzu sulbin maudu'i baka tafi kan shi ba. Ai duk yadda kake maganan Ibnu Taymiya, ya haƙuri,
Zan zo kan shi ai, shi yasa nace kai tambaya ta gaba in
Eh,
ya haƙuri, ya haƙuri,
kana ta'aliki kai, in ba haka ban ci gaba da magana.
ya kuri Sheikh, da mu bari kamar ka'ida, mu bi ka'ida sosai.
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Bismillah, muna jin kamar Musa. Eh.
Har yanzu abin da nake so su tafi a kan shi ba su tafi ba. Duk abin da ka faɗa ka ce Ibnu Taymiya, Imamu Zahabi ya faɗa, ai wani ne ya faɗa a kan shi kafin ma in zo abin da ka magana cikin Zaglul Ilmi ɗin in yi magana a kan shi. Wanda a cikin abin da ka karanto ka tsallake abubuwa da yawa cikin karatunka baka faɗa ba. Amma abin da nake so shine maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Kwanakiriya, ita nake so ku taɓa tukunna yanzu. Maganan ilimi da ya ce an keɓance shi da shi, bayan wannan sai tasirifi, jujjuya al'amura, sannan maganan kumfa ya kunu da kuma Allah ya zaɓe shi Khalil. Wannan maganan shi nake so ku zo kan shi mu tattauna. Ana maganan mutum ya hau matsayin Allah, ana maganan mutum
To shi kenan, zan kawo ai daman na
Eh,
ya hau matsayin Allah, kuna
ɗauka za ka yi ta'aliki shi yasa.
ya ku Sheikh, ya ku Sheikh Munir, bari ya kari, akwai kira kan layi.
wata magana. Ana maganan mutum ya hau matsayin Allah, kuna wata magana, kun tsaya gefe kuna kame kame. Ku taho kan abin ai abin da muke cewa maganar da wacce ta ci karo da Qur'ani da Sunna. Ana muku maganan mutum ya hau kuje, to shikenan ba komai, tunda bata ci ba mu je kanta.
Wallahi ba ta ba, wallahi ba ta ba. Yau za mu maka karatu Qur'anan wa hadisan, kitaban wa sunnatan.
Ba komai, ba komai, mu je kanta.
A Malam Musa Asadu Sunna, baitocin da ka kawo da Shehu radiyallahu anhu yake cewa qad khussani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani takhattuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila.
No. Ya ku zan ƙarshe ya. To,
Tambayar ka ta farko da ka fara yi, wannan baitocin akwai su a Kwanakiriya ko babu? Sheikh Ibrahim ya faɗe su ko bai faɗa ba?
to, bari malam ya fara magana shi ba.
Amsar a nan shine akwai su a Kwanakiriya, kuma Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya faɗe su. Saboda haka ba mu da kowane kokwanto cikin danganan su zuwa ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ka ce kana da tahaddiyar ko kana da tasa'ulat guda uku a ciki. Na farko da ya ce qad khassani bil ilmi, ɗaya kenan.
Eh.
Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance shi da ilimi. Ya Ka ce na biyu wa tasrif, wannan kamar yana nuna shi ya zama Allah kenan saboda tasrifi. Sai ka ce ya ce in qultu kun yakun bila taswifi, wannan shi ma illa ne, sufa ce ta Allah. Sai ka ce kuma faktara ni khalila. Waɗannan su ne tambayoyinka guda huɗu a ciki. To bari in bi ka ɗaya bayan ɗaya. Na farko,
Eh, Sheikh ya kuri, Sheikh ya kuri, kaman da ka kamin kai magana ba na so Malam Musa ya kuri ya sauka, ina so mu yi fair. Ya kuri, ba shi wani minti kaɗan ya sauka da maganan shi. Ya kuri Sheikh Munir. Bari Malam Musa ya sauka da maganan.
To ai kamar ya sauka, ya ce in ci gaba ne.
A'a,
A ya kuri,
Ce.
eh, ina so ne sarki sai ya gama tukunna.
akwai abin da ya kuri. Eh,
Yanzu sai ya gama tukunna sannan sai in ɗauka in bashi amsa. Yayi bismillah. Nan ne dama mahallin da nake so mu zo. To yayi magana. In na gama sai in haɗa da wa'ancin sai in bashi amsa. Bismillah, yayi magana.
Wa na'am, sarki zaki da Allah kana
To shikenan, yayi magana, yayi magana.
ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
jina?
Okay, kamun malam yanzu aka gashi nan Sheikh Abdul Fatah ya zo, wan ba shi minti 5. To bismillah Sheikh Abdul.
A yayi yawa ma dan kaɗan. Na bismillahir rahmanir rahim.
To muna jinka.
Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ana jina sarki?
Ana jinka.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗin wannan tattaunawa da ake yi, sai di Munir yayi haƙuri na katse shi saboda waya ta za ta iya ɗaukewa any moment, sai yasa nake son in ba da nawa abin da zan bayar in sauka, sai in bar shi, na san zai cikita mana.
Na'am. Ina wanka.
Alhamdulillah zan shiga matsala kai tsaye, kuma na ji maganan da Malam Musa yake ta cewa a tafi a gara a yi wajen, a yi garin, a yi gurin. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun biza taswifi. Wannan cewan Ubangiji ya keɓanta Shehu Ibrahim da ilimi da tasrifi, to abin da yake magana akai kenan, cewan wannan matsayin sufofin Allah ne aka ba su. To wallahi duniya ta ci, kullum muna faɗan wannan magana cewan yau in wahabiyawa da gaske suke suka zo suka ce za su zo da kazantan wani gida, su gidansu babu wannan kazantar, to ba laifi idan sun yi wannan da'awar sai a karɓa a yadda gyara suke kai.
Da
Amma mushkilar shi ne a lokacin da akwai irin wannan abin a gidanka na malamanka, baka taɓa fitowa ka ce ƙala a kansu ba, baka yi gyara a kansu ba, sai ka ɗauko maganganun wasu wanda baka fahimci me suke faɗa ba tun daga wajen jaye-jayen bakin kana bullet, to kaga dole a samu matsala a nan. Abin da yake akwai sarki zaki gashi, Maulana Shehu Ibrahim wannan maganar da ya faɗa daidai ne, ga shahidi ga hujja a kanta. Ibnul Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ana ji na sarki zaki?
Ana jinka.
Ya kawo cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 489. Ibnul Qayyim da ya kawo sai yake cewa ga abin da ake faɗa akan Ibn Taymiyyah, cewan summa akbaran nasa wal umara a sanatisnataini wa sab'ami'a lamma taharrakat tatar wa qasada sham. Yace anna da'irata Ibn Taymiyyah ya ce lokacin da tatar suka zo suka nufo Sham a wannan shekarun da muka faɗa, ya ce anna da'irata wal hazimata alaihim, cewan musiba da rugujewa za ta zo za ta samu mutanen tatar, wa anna zafara wan nasra lil muslimina, rinjaye da nasara kuma na musulmai ne. Wa aka sama Ibn Taymiyyah ya dinga rantsuwa ala zalika akan maganan nan da ya faɗa cewa musulmai za su yi nasara aksara min 70 yaminan, har sai da ya rantse so 70. Fa yuqalu lahu, sai a cewa Ibn Taymiyyah qul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, sai ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliqan, insha Allah zan ce amma ta haƙiƙan dole sai Allah ya yi, la ta'aliqan, ba ina hada abin da insha Allah ba, ba da insha Allah nake hada shi ba. To Ibn Taymiyyah gashi an ce ya ce insha Allah, ya ki ya ce insha Allah, ya ce dole sai Allah ya yi. Baka yi challenging ɗinsa ba shi da yawa Allah dole. Amma ka zo kana challenging din Shehu Ibrahim yana cewa in qultu kun yakun bila taswifi, in nace abu ya kasance zai kasance ba tare da saufa na ce saufa kaza ba. Shi Shehu Ibrahim ba yana magana insha Allah ba ne ba, amma shi gashi aka gaya wa Ibn Taymiyyah aka ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Guri na ɗaya. Guri na biyu, Ibn Qayyim ya ci gaba ya ce wa samituhu yaqulu zalika, ya ce na ji da kunne na Ibn Taymiyyah yana faɗan haka, in ji Ibn Qayyim, a gaban sa aka yi. Falamma aksaru alayya, ya ce lokacin da mutane suka matsa min, Ibn Taymiyyah suka ce in za ka yi abu ka ce insha Allah, shine in qultu kun yakun bila taswifi din na Shehu Ibrahim, aka ce ya ce insha Allah. Qultu, Ibn Taymiyyah sai ya ce musu la tuksiru, kar ku takura min, ba zan ce insha Allah ba. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, abin da nake gaya muku ɗin nan Allah ya rubuta a lawhil mahfuz. Ilimin da ake faɗa yake cewa Shehu Ibrahim kad khassani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi. Shi gashi Ibn Taymiyyah har yana iya leko lawhul mahfuz, Allahul mahfuz, yana cewa Allahul mahfuz ɗin nan an rubuta cewan Tatar annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, cewan za su rushe a wannan lokacin, wa annan nasra li jushil muslimina, musulmai su za su samu nasara. Kala ya ce wa ata'atu adil umara wal askari halawatan nasri qabla khurujihim ila liqa'il adwi wa kana fi juz'iyya fi khilali hatayn alwaqi'atayn. To sarki zaki, idan ga Ibnu Taymiyyah an ce ya ce insha Allah, ya ce ba zai ce ba, har daga ƙarshe ya ce ina da wani ilimin da na hango a lauyil mafuzi, shi yana hango lauyil mafuzi. Musa bai fito ya yi mai raddi ba, amma ya ɗauko magana Shehu Ibrahim yana so ya mata raddi.
Ah, Shek ya haƙuri.
Taslimi da mu ce
Yau muna so mu yi karatu ta mutuntawa. Na'am, na'am.
mukaddara cewan taslimi jadali magana Shehu Ibrahim ɗin nan a ce ba daidai ba ne, mukaddara haka, mukaddara wanda hasha wa kalla magana Shehu Ibrahim daidai take da hadisai. Me yasa bai ɗauko Ibn Taymiyyah yayi mai raddi ba, shi da aka ce insha Allah, kuma ya ce yana da wani ilimin da yake kallon lawil mafuzi? Abin da zai baka mamaki ba wannan ba, a cikin shi wannan littafin Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 458 yake cewa wa qala marratan, wani lokaci Ibn Taymiyyah ya ce min yadkhulu alayya ashabi, sahabbaina sukan shigo, almajiraina sukan shigo wajena, wa ghairuhum, da ma wasu almajiraina, fa'ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuru halahu, sai in ga a fiskan su da idan su, sai in ga wasu al'amura wanda ga su nan suna ɓoye, ba kowa ba ne yake ganin su, amma ni ina ganin su, amma bana gaya musu. Fa qultu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce wa Ibn Taymiyyah awa ghairi lamma akbartahum, aka rawa kallahu, me zai hana ba za ka ba wa mutane labari ka gaya musu wannan abun ba? Me zai hana ba za ka gaya musu labarin abin da yake idan su da cikin wato abin nan fiskan su da kake gani ba? Faqala, sai Ibn Taymiyyah ya ce turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wulati, so kuke in zama dan duba, in zamo boka, a ce min ina duba abin da yake idan mutane, yana cikin zuciyar mutane. Wa qultu lahu yawman, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ƙara takura wa Ibn Taymiyyah wata rana, saura minti ɗaya.
Masha Allah. Ci gaba.
Yace masa law amaltana bizalika, da ka yi mu'amala da mu da haka, ma'ana ka gaya mana abin da yake fiskan mu da zuciyar mu, lakana ad'a ilal istiqamati, da ya fi jawuwa zuwa ga istiqama was salahi da daidaituwa. Faqala, sai ya ce min la tasbiru ma'i ala zalika jum'atan aw qala shahran, ya ce inda zan dinga gaya muku abubuwan da suke zuciyanku da abubuwan da nake gani a fiskan ku, da ba za ku iya zama da ni tsawon juma'a ɗaya, sati ɗaya kenan, ko ku zauna da ni tsawon wata ɗaya ba. Yau ga Ibn Taymiyyah, ka ce Shehu Ibrahim, Allah ya Shehu Ibrahim ya ce kad khassani bil ilmi ko kad khussani bil ilmi, an keɓance ni ko Allah ya keɓe ni da ilimi, ba kai kake wa Shehu Ibrahim inkari, amma ga Ibn Taymiyyah na hello sarki zaki.
Eh, muna jinka, muna jinka.
Yawa, amma ga Ibn Taymiyyah shi kuma yana faɗa har iliminsa ya kai yana iya hango zuciyar ɗalibansu, ya hango lawil mafuzi, baka fito ka yi masa raddi ba. Kai daga ƙarshe ma ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa wa akhiran, ya ce wa akbarani, Ibn Taymiyyah ya bani labari ghaira marra, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, bi umurin, da wasu al'amura ba'inatin wanda suke ɓoye, taktassu bi, wanda wannan abin sun keɓance ni ne kawai. Ibn Taymiyyah ya san gaibi, abin da kai Ibn al-Qayyim ya ɓoye ma Ibn Taymiyyah zai iya bashi labari. Gashi Ibn al-Qayyim ne yake faɗa a littafin su Madarijus Salikina, ya ce ya ban labari da al'amuran da taktasu bi mimma azam alaihi, wanda na yi yunkurin zan yi wannan abin, walam yantiq bihi lisani.
Amma har ce na bai taba gaya wa kowa ba, amma Ibn Taymiyyah yake gaya min. Ya ce wa akhbarani bi ba'di hawadisin kibar, ya bani labarin wasu abubuwa da za su faru manya, tajrifil mustaqbal, wanda za su zo nan gaba ba su faru ba fa, amma Ibn Taymiyyah ya ce ya bashi labarin abin da zai zo ya faru nan gaba. Kaga kad kasani bil ilmi wa tasrifi din kenan ana nan ko in qultu kun yakun bila taswifi. Sai yake cewa barka ji wajen bila taswifi din, sai ya ce wala me yana auqatuha, amma har yanzu lokutan faruwan abubuwan ba su yi ba. Wala qad ra'aitu ba'daha, ya ce na ga wasu abubuwan da Ibn Taymiyyah ya gaya min na gaibu, wa ana antaziru baqiyataha, yanzu kuma ina jiran sauran. Wa ma sha ahadahu kibaru ashabihi, mafi yawan abin da manya-manyan almajiran Ibn Taymiyyah suka gani min zalika na wannan abubuwa da na gaya muku na ban mamaki na ilimi da sanin gaibu, adaf ma sha hadduhu, ya ninninka abin da na gani. Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 458 zuwa shafi na 459 ya fito ya faɗi wannan.
To, na'am. Na'am.
Bambance mun su da wancan baitukan na Shehu Ibrahim da cewa an keɓance shi da ilimi da tasrifi, in kultu kunya kun bila tasrifi, in kultu kunya kun bila tasrifi. Ga Ibn Taymiyyah yana cewa ce insha Allah yaki an keɓance Shehu Ibrahim da ilimi, Ibn Taymiyyah yana hango lawul mafuz, cewan wa tasrifi yana jujjuya al'amura. Ibn Taymiyyah ya ce musulmai ne za su yi nasara, kuma musulman ba su yi nasara ba.
Na'am.
Me yasa kai Musa baka taba fitowa ka challenge din Ibn Taymiyyah akan haka ba, kake challenge din Shehu Ibrahim? Kuma abin da kai ka zo baitocin Shehu Ibrahim kana ja, ka kasa ja daidai, ka kasa jan bakin
Na uku baka amsa ba, na uku baka amsa ba, tsaya ka ji. Na uku, tsaya ka ji.
Dan Allah
daidai. Ta yaya za
Ai na uku
sarki zaki zan fassara
ka fassara
baka ce komai ba.
in amsa wannan.
Eh.
Na uku baka ce komai ba, ce wanda Allah ya zaɓe shi Khalil.
Allah ya yi me?
Ya zaɓe shi Khalil.
Allah ya zaɓe shi Khalil?
Eh.
A to menene a Khalil? Dan an ce mutum menene Khalil? Allah in ya zaɓi mutum Khalil shikenan sai me ma'anar Khalil?
A'a. To ai yanzu tunda ya tsaya ka ji, tun tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Khalil masoyi. Ma'ana yanzu dai a cikin wannan baitukan da na kawo duka na fito da su, ka yadda ga su a littafin su. To shi ma wajen Khalil din bari in buɗo maka shi a littafin ku gano.
Ai ka ga na baka dama ka shigo ka yi magana, na saurare ka ko?
A'a ha, tsaya mana, ba ka ce Khalil ba, tsaya tsaya, hanzarin me kake?
Tun ka yi haƙuri. Shi ne na ce ka yi haƙuri.
To, Sheikh, bari mu ji kuma muna tare da Malam Munir Adam Koza da zai ci gaba.
Sarki ina ganin yana cikin haƙƙin da yake da shi tunda na ba shi dama ya yi magana, ya bari in yi magana.
Eh, na'am. Wannan shine ka'idan.
Ka faɗa abubuwa guda biyu wanda zan zo in yi magana a kansu.
Wannan gaskiya shine ka'idan. Kowa ya zo.
Sarki zaki kar ka ajiye ni kalman Khalil din sai na kawo yadda aka gaya wa Ibn Taymiyyah.
A ba ma je ka ba, ba ma je ka ba, amma wannan gaskiya shine ka'idan.
A'a, ai ban ajiye ka ba, amma ya bari in yi magana.
Wai kowa ya zo ya yi shiru ya ji magananka, in shi kuma zai magana, shi ma a yi shiru a ji maganan shi.
Eh to ai na yi shiru yanzu na ce amma kana ajiye ni.
Abin da nake cewa,
A ba ma je ka ba, ba ma je ka ba, bari mu ji shi. Na'am.
Zan faɗo kalman Khalil.
maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan, Allah sai ya zaɓe shi a matsayin khalil.
Eh.
A ƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ka yi haƙuri, ka yi
Ka ce masa zan ba shi amsa, ni zan ba da amsa. Sarki zaki, ka ce ni
Na.
haƙuri,
zan ba da amsa.
Eh, shek ya kuwa ana jin ka, ya kuri sai malam mu ne ya kuri.
ka yi haƙuri,
Za mu barka bayan malam Fata ba za mu ɗauki kowa ba kuma ya kuri.
ya yi haƙuri.
Bismillah malam.
Maganar da ya faɗa ya ce faktara ni khalilan, Allah ya zaɓe shi a matsayin khalil. Kullar Annabi Ibrahim Allah ya ba mu labari a ƙur'ani, annabi kuma ya faɗa da kanshi. To yanzu ina so inda Allah ya zaɓe shi nake so a faɗa mun gurin.
Zan faɗa, ka ce masa zan faɗa.
Shikenan kawai.
Ni zan faɗa.
Shikenan.
To
Sarki zaki, ka ce masa zan faɗa.
Ok, amma sarki zaki kafin ya je a faɗa mai, sai di Munir kafin a gaya mai sai ya faɗa wannan abubuwan da ya tambaya na baya din duk ya yarda.
Dan Allah Sheikh Abdul Fatih, kamar afuwa in yi magana, kamar afuwa dan Allah.
Yanzu Khalil din ne bai yarda ba.
Ni ga nama na ya zo
A'a,
A tambaye.
magana.
ai zan zo in baka amsa ai. Zan zo in baka amsa ai. Ai yana daga cikin haƙƙinka in baka kai magana.
na.
In ka gama in biyo maganganun ka duk in baje su ta fuskar dalili.
To kafin mu je, a'a kafin mu je ka yi haƙuri Malam Musa.
Eh.
Eh yau ai asadin sunna kake, yau a asadin ka ka fito. Bayani za ka yi.
A ƙwarai kuwa, ai shi yasa yanzu nake faɗa kuma zan ƙara faɗa.
Wannan Khalil din kafin a je kan Khalil din da asadi ne yau ka nuna mana kai asadi ne, sai ka nuna asadi
Eh.
In ce maka ta bakin gamba mawaƙi da ya ce ba nan
ne yau kai, wallahi sai ka nuna asadi ne. Wannan bayanin da aka karanto ka yadda da su.
To
Najeriya ba, har ƙasar waje ya ce baka da mugu mai iyawa.
masha Allah. To ya kuri malam Fata, ya kuri, zan kara maka minti 2, ya kuri malam Fata, ya kuri minti 2, ya kuri shek.
A koma kan Malam Munir ba damuwa.
Haba, ai,
Eh to shek
duk ku gama zagaye-zagayen ku.
Shek Munir, bismillah.
Na gode. Malam Asadus Sunnah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zan ba da duka amsoshi. Maulana Sheikh Abdul Fatih, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Yau ya fito asadu sosai. Na'am.
Malam Musa, tambayoyinka guda huɗu ne, zan baka ansa dukansu.
Na'am.
Na farko da Shehu radiyallahu anhu ce kar khassani bil ilmi.
Guda ma uku ne in dai akan wajen ne.
Allah ya keɓance ni da ilimi. Mutane da Allah ya halitta yawa baiwa kala kala ne. Akwai wanda Allah da ya halicce shi sai ya mai baiwar dukiya, wannan kar khassahu Allahu bil mali.
Akwai wanda Allah ya halicce shi sai ya masa baiwa ƙarfi da shaja'a, wannan kar khassahu Allahu bi shaja'ati. Akwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi sai ya masa baiwa ya zama basaraki, wannan kar khassahu Allahu bil mulki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu da Allah ya halicce shi sai ya bashi baiwar ilimi, saboda haka sai zamana khususiyar shi a cikin bayan Allah shine ilimi. Shi ba dan siyasa ba ne, shi ba mai kuɗi ba ne, shi ba basaraki ba ne, shi ba dan damba ba ne, shi ba dan kokowa ba ne, shi malami ne. Saboda haka shine ma'anan karhassani bil ilmi, Allah ya keɓance ni da ilimi. Wannan shine tafsirin da Allah ya wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So da haka sai ya ce wa tasrifi a nan na yi mamaki yadda Malam Musa Asadus Sunnah ya zama harafiyin. Wannan shi yake nuna cewa Malam Musa Asadus Sunnah yakan ɗauko ilimin shi ne daga kamus. Sarki zaki, duk mutumin da Larabawa kadiman suna faɗa suna cewa man akhadha fiqha min al-kitabi bayya al-ahkama. Duk mutumin da in zai ɗauko ilimin fiqh kawai sai dai ɗauko littafi ya karanta ba tare da ya samu malami ba, to zai tozartar da hukunce hukunce, sai hukunci ya yi damu shi ya haku. Yace wa man akhadha an-nahwa min al-kitabi alhana fil kalami. Duk mutumin da yake ɗauko ilimin nahawu a cikin littafi ba malami, to sai ya taɓanna, sai ya ta da rawar cewa ya san nahawu. Idan ya kufo irabi yayi tai, amma aka ce yayi tarkibin jumla biyu zuwa uku da larabci ba zai iya ba. So daga Google yake ɗauka ko daga littafi. Suke cewa mana akhadha tibba min alkitabi qatal al-anam. So da haka wannan shi ke nuna Malam Musa yana zuwa yana ɗauko kawai kamus da ya diba wannan kalmar baka ji ba sarki zaki, abin da zai tabbatar maka yayi ta jawowa, yayi ta jawowa a cikin kamus, a cikin kamus, ma'anan tasarifu da kaza, ma'anan tasarifu kaza. Ya dawo cikin Alqur'ani kalmomin da yake faɗa da ma'anan tasarifin wasu ma ma'anonin duk daban-daban ne. Har ta kuwa tasarifin riyahi ya kawo, wata tasarifin riyahi zai zo nan ne. Malam, kai da ni duka mun sani da dukkan ɗaliban ilimi, idan an zo za a fassara kalma, idan wannan kalmar tana zama almusharakul lafazi, lafazin ta yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, yana iya hawa nan, to kiyasin zance ake dubawa. So da haka yanzu idan ka ce da Shehu ya ce tasarifi kawai ban wai tasarifin ikon kudurar Ubangiji kaɗai kake nufi, to akwai wani ilimi musamman sunan shi ilimin tasrif. Kai da ni mun san wannan ilimin, ɗaliban ilimi duk sun sani. Kenan yanzu idan na ce ta'allamtu ilmin tasrif, ina nufin na koyi ilimin sarrafa kudurar Ubangiji. Ai siyaki yanzu zai fassara mu. Saboda haka at-tasrif a nan, je ka ka dawo din da nake ta yi, Allah ya hore mini ilimi, ya kuma hore mini tasrifi na je ka ka dawo a cikin ilimi. Da biyu kenan, ya ce in qultu kun yakun, duk lokacin da na daga baki na nace abu kaza ya kasance, to zai kasance bila taswifi, ba tare da sai an jima ba, take abin zai yi. Wannan sarki zaki ita ce Malam Musa Asadus Sunnah yake cewa wai a nan Shehu Ibrahim yana koyi, yana cewa shi ma Allah ne, saboda ya ce Allah ne ke da wannan, ya keɓanta da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fa.
So da haka a nan sai Malam Musa ya rude. Ni na taɓa jin wani a cikin wani group ana tattaunawa, sai ya kawo wannan magana, ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce wa kanshi Allah a cikin waƙoƙin shi. Wallahi sai da na ji wani shokin, na ɗauka wani guri zai kawo, sai kawo wannan baitin, sai na yi dariya na ce kaji jahili, ashe wannan ba jahili kaɗai yake irin wannan ba, har malaman cikin su ma suna yi. To bari in faɗa maka ma'anar in kultu kun ya kun bila taswifi. Sarki zaki, da kai za mu yi karatun da dukkan masu saurari. A nan mu na sha faɗa na ce mu babbar matsalar mu in muna da ita shine duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa mu yarda muke yi. Mu in dai wannan matsala ce to muna da wannan matsalar, duk abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa yarda muke yi. Bari mu bi wasu hadisai guda biyu, hadisin Bukhari da hadisin Muslim. Hadisi na farko da zan yi shine hadisi shahararre. Malam Musa, zan karanto hadisin na farko, ka tabbatar min hadisin nan akwai shi ko babu, sahihi ne ko da'ifi. Zan karanto shi da larabcin shi sannan in dawo in fassara. Hadisin shine hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya bani labari, ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به وكو يبصر به يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Wannan hadisin abin da ya ce sarki zaki.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ne ya faɗa, ya ce bawa, ya ce duk wanda ya ki waliyina to.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ni kuma na sanar da shi ya zo mu yaƙi. Ina sanar da shi ya fito mu yaƙi. Sai ce shi ko bawa na bai da aikin da zai yi ya samu kusanci da ni fiye da ya aikata abin da na farlanta masa. Amma idan ya aikata farlan shi ya kammala, sai ya riƙa biyowa da na filfili, abubuwan da ban ce dole ba ne, amma shi yana tai ya maida wa kanshi su dole. Sai ce to wannan kam sakamakon da zan mai shine zan so shi. Yace idan na so wannan bawan, sai in zama ni ne jin shi da yake ji da shi, ni ne ganin shi da yake gani da shi, ni ne hannun da yake kamu da shi, ni ne kafar da yake tafiya da ita. Sai Allah ya rantse, ya kuma kawo nuna taukiri, ya ce wala in sa'alani la u'tiyannahu. Wallahi kaji sarki zaki, Allah da zai faɗa sai da ya rantse. Ya ce wallahi na rantse da zati na, wannan bawan in ya kai wannan matsayin, duk abin da ya roke ni wallahi sai na bashi.
Allahu.
Wala in ista'azani la u'izannahu, ya ce duk abin da ya nemi tsari na sai na tsare shi da shi. To a nan sarki zaki, mu mun san shi Ibrahim waliyi ne, ko da wasu ba su yadda ba.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Ibrahim ya riƙe farillai, wannan shaida duniya ta shi da shi Ibrahim. Na uku, ba shi Ibrahim ba, mu ma da ba shi Ibrahim ba, ba su koyi da shi, mun riƙe nawafil. Shi ya sanya muke istighfari ɗari ɗari, muka wajabta wa kanmu, tare da cewa ba wajibi ba ne, nafila ne, amma mu mun yi nuzuri cewa mun maida shi nuzuri cewa za mu yi ta yi. To wannan su ne nawafil ɗinmu na shirori da muke yi. Sai Allah ya ce to duk bawan da yake haka ni zan so shi. Ƙarshen abin da zan mai shine duk abin da na ya roƙe ni wallahi take zan bashi. So da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya kai wannan matsayin, kana zaton yanzu ya roƙi Allah wani abu Allah ya hana shi? Sarki zaki.
A'a.
So da haka irin su ne waɗanda in suka ce Allah ka mana, kawai Allah zai mana. Wannan hadisin na ɗaya kenan. Hadisin wannan ya zo da cewa wannan bawan roƙo ma zai yi. To sai ka ce ai shi Ibrahim ba cewa zai roƙa ba, shi cewa kawai zai ce abin ya kasance. Sai mu ce to ya koma ɗayan hadisin da ke cikin Muslim. Shi ko hadisin da ke cikin Muslim, manzo Allah ya ce shi wannan kan wannan wani mutum ne wanda shi ba ma da zikiri da wani, kawai wasu bayi ne Allah yake yi. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la barrahu. Yace Allah yana da wasu bayi waɗanda su in ka gansu ma za ka gansu kullun cikin datti, kai ko tajewa babu. Da za a zo ƙofar wani babban mutum ana neman shiga, za a riƙa ture sana cewa kai ku kauce, ba ku za ku shiga ba. Sai ce amma a wurin Allah yana da matsayin da in ya tashi buƙatar wani abu a gurin Allah ba roƙo ba zai yi, kawai rantsewa zai da Allah ce abu kaza zai faru, kuma sai abin ya faru. Hadisin Muslim. So da haka bayan Allah nan su ne, idan dai har akwai irin wannan bayan Allah, Shehu Ibrahim yana ciki. Idan kuma babu su, sai mu ce Malam Musa Asadus Sunnah, to shikenan babu su, ya za ka yi da hadisin manzo Allah? In kuma ya ce a'a akwai su amma Shehu Ibrahim baya cikin su, sai ka mana aya da hadisin da ta fidda Shehu Ibrahim daga cikin su. So da haka Shehu Ibrahim tun da ya kai wannan matsayin, Allah manzo Allah ne ya faɗa ce akwai bayin da za su kai matsayin da in suna son wani abu wurin Allah kawai rantsewa za su yi. Za su ce na rantse da Allah sarki zaki sai ka zama shugaban ƙasar Amerika. Ba addu'a za su yi ba. Wallahi manzo Allah ce in aka samu irin wannan bayin, wallahi in suka tashi su gaya ma magana suka rantse, wallahi sai Allah ya yi. A irin wannan babin ne Ibn Taymiyyah ya je yayi waccan katobarar, ya zata yana cikin su, amma shi kuma sai Allah bai bashi nasara ba dan baya cikin su, shi hasashe ne. Sarki zaki, kai tun da Allah ya sa kana cikin mutanen da suka san darajar bayan Allah, kai baka san cewa da yawa ana samun bayan Allah da in ka je gurin su da buƙata ba ma addu'a za su yi ba, sai dai su ce mun lamunce.
Sosai na ina ganin haka, ina ganin wasu na yin haka.
Kuma kaga abin ya
Na'am.
Kuma baka gani yana faruwa yadda suka faɗa bai saba ba.
Na'am, na'am, na'am.
To duk wanda ya karyata su ya ki gaskata hadisin manzo Allah ne, yana ganin annabi ya faɗi maganar nan da ta yi girma da yawa. Saboda haka wannan shine na ba da amsar ma'anar in qultu kun yakun. Sarki zaki, ko kai Allah ba wannan matsayin, ka huta da ka zauna kai ta dogon jan carbi. Kawai duk abin da kake so ko kake so Allah ya wa wani, wallahi sai dai ka ce kawai ka je, wallahi Allah zai maka, kuma Allah zai inji annabi Muhammad. Allah ka sanya mu cikin wannan bayin.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka sanya mu cikin wannan bayin.
Amin, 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 amin.
Ya tabbata annabi ya faɗe su. Duk wanda zai ce babu su, to sai dai ya kawo mana daga wani littafi, amma na manzon Allah dai ya tabbata da sunnar annabi Muhammad ko waɗannan bayin. Amma da ya ce to ina ne suka zo da wane ne ya naɗa Shehu Ibrahim Khalil, sai mu ce a cikin wancan hadisin da muka wuce ne, ai ma'anar al-kulla al-mahabba ce. Ai Khalil masoyi ne, soyayya ita ce take zama kulla, kawai wani nau'i ne na soyayya. So da haka masoyi da habibi da khalili duka matakai ne na soyayya. Ba daɗi dan gaban goshi, ai masoyi shi ke zama dan gaban goshi.
Yanzu dai muna da Khalil, muna to ai yanzu baka faɗa min inda Allah ya naɗa shi ba, shi annabi ya faɗa Allah ne ya naɗa shi.
A'a, abin da ai yawa to a nan kana ji,
Sannan kuma annabi Ibrahim, a'a, annabi Ibrahim ya faɗa ƙarara a Ƙur'ani, tunda ya ce Allah ne ya naɗa shi, to a nuna mana ina Allah ya naɗa shi.
to ai baka bari na faɗa hadisin ba, ai baka bari na faɗa hadisin ba, ka bari in faɗa hadisin sai ka ji inda Allah ya naɗa shi.
To sai ka faɗa.
Bari mana in faɗa hadisi, ai ban kai ga hadisin ba, ka saba da irin wannan gafar da malam, sai a magana ta taho gangara sai ka bari in faɗa hadisin mana.
A shikenan, ai sauraron ka nake yi, ai ina jin ka ai.
Ai sai in na faɗa hadisin, hadisi fa nake kawo maka.
Yau fa karatu na kitabu sunna ne fa. So da haka dan me za a yanke ni? Ina Shehu Ibrahim ya zama Khalil?
Na'am.
Sarki zaki, ai ya tambayi wannan ko?
Na'am. Eh.
To ai ya bari in ba da amsa mana tunda ni ke tambaya.
Mm.
Kar ya taya ni. Ni ban ce ya taya ni ba. Inda Shehu Ibrahim ya zama Khalil saboda shi masoyin Allah ne. Shi ku a hadisin can da muka wuce cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Duk bawan da yake kusanta ta da yawan nafilfili zan so shi, ya zama masoyina. Shikenan ya zama Khalilullahi kenan. Wannan soyayyar ta Allah ita ce Shehu Ibrahim yake faɗi, wanda ya same ta ne da yawan nafilfili da yake yi na kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala. Na baka amsa, sai kai bayani, ina sauraron ka.
Malam Munir, dan Allah, a cikin sahabban annabi, annabi yana son su kuma yana faɗa musu inni uhibbu fulan, ko bai faɗa?
Na'am. Yana faɗa.
Akwai wanda ya taɓa riƙa a matsayin Khalil a cikin su, tunda duk ɗaya ne?
To ai ma'anar Khalil wannan kalma ce fa murad kar mai falsafa tun zancen nan.
A'a, tunda ka ya ka ji, ai shine a'a, bari ka ji.
Kai ka sani, ni na sani. Da Habibu da Khalil duka ta'abirin su, fasaran su, ma'anar su yana iya dawowa ɗaya. So da haka masoyi duk yana iya zama badadi.
Ta'abirin ba yadda za a yi in dai har annabi zai rayu ya ce wa sahabbai inni abar'u ila Allah an yakuna li minkum khalilan, ya ce walau kuntu muttakidan min ummati khalilan latakhastu Ababakar khalilan. Amma ya faɗa yana son Abubakar ko bai faɗa ba? Duk malamai sun yadda akwai bambanci tsakanin almahabba da hulla.
Yana sa Abubakar, ya faɗa.
Shi yasa ya game gabaki ɗaya duk masu tuba, ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbul muhsinin.
Kwarai da gaske na san haka.
Ya faɗa yana son su, amma matsayi na hulla mutum ɗaya ne Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ya riƙe shi.
Sarki zaki, zan shigo.
Shi kuma annabi ya faɗa a hadisi ya ce ina so ka kawo min, annabin ne ya fassara ya ce ma'anan hulla da mahabba ma'anarsu ɗaya a hadisin ko a'a?
Sarki.
Idan tun da dai ya faɗa ya ce Allah ne ya zaɓe shi Khalil, yanzu muna da Khalilai guda uku, to wajen da Allah ya naɗa shi kuma ya faɗi sunansa nake so. Yanzu an samu na Annabi Ibrahim a Ƙur'ani, na annabi a hadisi, yanzu muna neman na Shehu Ibrahim a hadisi yanzu.
Ayya, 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 to shikenan, to shikenan, sarki zaki. Jira. Ka gama, ka gama, ka gama.
Eh, na gama.
To alhamdulillah.
Eh, na gama.
Na farko dai tambayoyinka guda huɗu ne. Da karkasani bil ilmi da tadrib da kun yakun.
A'a, guda uku ne ma. Guda uku ne ma, guda uku ne kai ka mayar da su huɗu.
Wai uku ne, bai kai huɗu ba.
Uku ne kai ka mayar da su huɗu.
To shikenan, waɗancan biyun naci, waɗancan biyun naci.
Wannan masu saurare ne za su gane cewa ka ci ko baka ci ba, kuma zan dawo in yi ta'aliki akai.
Matsalar ka akan Khalil ne?
Ai ba za ku zo
To shikenan, to
Sarki
ba za su
matsalar ka akan Khalil ka ce yanzu kana so in faɗi inda Allah ya faɗi sunan shi Ibrahim ya ce
zaki gani sai Munir, a dakata mu. A dakata mu.
To,
shi Khalili ne ko?
Sheikh Munir.
Eh?
Ka can bayyana bani dama zan yi
Eh?
yana jin ka, eh, yana jin ka.
magana a nan Allah sarki zaki, wallahi waya ta za ta mutu.
Shine nace kana so in faɗi a Qur'ani inda shi Ibrahim ya
Yana jin ka.
Okay, Sheikh Munir, Sheikh Munir.
ce, inda Allah ya ce shi Ibrahim ne Khalili, ya kama sunan shi, haka kake so?
Assalamu alaikum Sheikh Munir.
A kar ku yi magana, a yafuwa, a yafuwa, a bar ni in sauka dan Allah, a bar ni in sauka tukunna sai ku yi magana. A yamin afuwa dan Allah, amin afuwa, na tuba Maulana.
To waya ta ce ta mutu, amma ka dan yi da Allah sai ka bani, zan sauka ne.
Na tuba Maulana. Ina na tuba Maulana. Kana ji Malam Asadus Sunnah? Kana so in faɗa maka inda Allah ya kama sunan shi Ibrahim ya ce masa Khalili ne? Ko manzon Allah ya kama sunan shi Ibrahim ya ce Khalili ne?
Shi ya ce ai Allah ne ya zaɓe shi, tunda ko Allah ya zaɓe shi, ai sai ya faɗa mana gurin da Allah ya zaɓe shi.
Eh, Allah ne ya zaɓe ƙwarai da gaske. Eh, Allah ne ya zaɓe shi. Kana so a kawo maka sunan, kake so a kawo maka ko kuwa sufa?
To bismillah, ai ana jin ka, sunan muke so, tunda ya faɗa ya ce Allah ne ya zaɓe shi.
Sunan kake so? Sunan kake so in kawo maka ko sufa?
To sai a faɗa mana gurin. Eh, sunan muke so a faɗi inda Allah ya naɗin, shikenan.
Sunan ko sufa? To alhamdulillah. To alhamdulillah. Malam Asadus Sunnah. Zan tambayi Asadus Sunnah, Malam Sarki Zaki kai.
Na'am, Sheikh.
Zan tambayi Asadus Sunnah.
Na'am.
Ka ci samu wannan tambayar ka tsare sai ya bani ansar ta shi ma sai in bashi wacce ansar. Na tabbata Malam Asadus Sunnah ya yarda Allah ya zaɓe shi musulmi. To ka kawo mana inda Allah ya kama sunanka ya ce kai musulmi ne. So da haka wannan shi nake so yanzu ya zo. In ya so ni ma sai in faɗa maka inda Allah ya kama sunan shi Ibrahim ya ce masa Khalili ne. Idan kuma kai ma ka shiga a cikin babin sufa ne ka zama musulmi.
Ka ji wani tambaya kuwa.
In ka shiga a babin sufa ka zama musulmi, to shi Ibrahim ya shiga a babin sufa ya zama Khalil.
Yawa, to dan Allah Sheikh Munir ya banni in sauka.
Ani ban zo na ce maka ina tuciya.
Ka kawo inda Allah ya ambaci sunan ka ya ce wannan
Ni
Sheikh
Musa na Kaduna musulmi ne, ka
addu'a nake yi Allah, addu'a
Munir, dan Allah banni in
kawo wurin.
nake Allah ya sa in mutu a musulunci.
sauka mana.
Addu'a nake Allah ya sa in mutu a musulunci. Addu'a nake Allah ya sa in mutu a musulunci.
To shi Ibrahim ya riga ya mutu a Khalilin shi, ai an riga an wuce wurin shi. Shi littafin shi ya riga ya rufe ai.
Shine na ce to ai yanzu ba ya mutu a gurin ba.
Kai ne kake da rufe yanzu, shi ya riga ya wuce, mun ga da abin da ya wuce.
Abin da nake so yanzu, muna so ne ka kawo inda Allah ya naɗin. Ai shi ya faɗa yake cewa wa ahlud dinu ghairu dhikr was sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i.
Kai ma ka ai Shi yasa nace maka ai wannan malam sarki zaki, wannan falsafa ce.
To tunda ba wani abu ba ne addini, Qur'ani da sunna ne kamar yadda ya faɗa, kuma sunna da ta inganta, ba falsafa zaka kawo ba.
Wannan falsafa ce. Eh,
A'a, tunda ya ce Allah ya naɗa shi, kawo mana inda Allah ya naɗa shi din, shikenan kawai.
falsafa ce kake. Eh,
Rigima ta ƙare.
yawa, shi ya sanya na ce maka siffa ko suna. Idan siffa kake so zan kama, in suna kake so to sai ka kawo inda sunanka ya zo cewa a Qur'ani kai musulmi ne tukunna. Amma in siffa kake so zan kawo. Siffa kake so ko suna? Ka faɗa min siffa kake so ko suna.
Okay. Shi ma sifa ne?
Eh,
Sifa ya faɗa ko suna ne?
a na ce siffa kake so ko suna?
Sifa ne, sifa ne, sifa ne,
Na Annabi Ibrahim da ya faɗa a Ƙur'ani sifa ne ko suna ne?
sifa ne,
A to ai Annabi Ibrahim ya riga ya zo kafin saukar Alqur'ani.
sifa ce, sifa ce, sifa ce, sifa ce.
Malam Asadu Sunna, Malam Asadu Sunna,
Na'am. Muna jin Sheikh Abubakar
Eh?
Dan Allah Sheikh Munir, sarki zaki ka ce Sheikh Munir ya dan tsaya.
wai so sifa ne. To ina jin ka. To muna jin ka to.
Yawa, sai di Munir afuwan, dan Allah ka yi haƙuri zan sauka yanzu in barka.
Eh. Eh.
A da ni abin da nake so maganan Khalila din da Malam Musa yake ta magana. Dan girman Allah Malam Musa, wallahi a mazauninka na mai da'awa irin wannan abubuwan da kake kawowa abun kunya ne. Ni zan ji kunya a ce malami ne mai da'awa yake irin wannan abin. Yanzu ka ce yadda sai di Munir ya gaya maka, kana ta faɗan wai sifa ce ko suna, duk yanda ka ga Khalila, kalman Khalila Alqur'ani ba suna ba ne, sifa ce. Sifar Annabi Ibrahim ce, ba suna ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kalmar nan ta zo a Alqur'ani waɗanda akan waɗannan
Kace ba suna ba ne. Kace ba suna ba ne, sifa ne?
Wai ba suna ba ne, sifa ce.
ba suna ba ne, sifa ce,
Kace ba suna ba ne, sifa ne? To da Allah ina so kai li'irabin wattakadallahu Ibrahima khalila.
sifa ce. Eh, wanda kaza Allah Ibrahim Khalila, Ibrahim Khalila, al-Khalil sifa ce na wannan shi Ibrahim din.
Tunda ka san nahau. A'a, li'irabin ayar nake so kai tunda kai masan.
Kuma ita kaza din mafuli ne na biyu, sifa ce.
Yau to ta ina ne maf'ulin bihi sani ya zama sifa a wajen?
Hello? Yanzu idan na ce maka, idan ina zuwa mana. Hello, kana ji na?
Eh, muna jin ka, bismillah.
Awa, alaga ta malam.
Yawwa, shine maf'ul sani din da ya zo a gurin sifa ce na Annabi Ibrahim. Saboda in ka ce ba sifa ba ne daga cikin suna Annabi Ibrahim, wa taɓa kiran shi da Khalilu? Sai dai sifa ka ce yanda zaka ce bismillahi sai ka ce Ar-Rahman suna ne amma kuma sifan Allah ne. Ar-Rahim suna ne amma sifa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibrahim maf'ul sani sifa ce ta Khalil, maf'ul sani sifa ce ta Ibrahim.
Da Allah
Wannan kenan.
Malam Abul Fate, dan Allah wani malamin lugal Arabiya ne ya ce maka a'a ya haƙuri.
Barin karasa, ya haƙuri, ya haƙuri, ni zan karasa in sauka sai in barka. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wani malamin lugal larabci ne ya ce maka maf'ulin bihi sani sifa ne?
Eh, barin karasa, ya haƙuri, ya haƙuri, barin karasa in sauka.
A'a, tambaya nake yi. Dan Allah wani malamin lugal larabci ne ya ce maf'ulin bihi sani sifa ne?
Eh.
Ha, to wace maka mafulun bi sani baya zuwa sifa?
A'a, ai tun da na ce maka wa ya ce, sai ka ce ga malamin da ya ce.
Shine nace to gaban nin karasa, bannin karasa yanzu, kar ka kawar da ni daga nukudar da nake son in je, bannin karasa.
To na baka ƙarasa. Na baka ƙarasa.
Yawwa, abin da yake akwai abu na biyu, sarki zaki, sai bi Munir ya gaya bai musulmai gashi Allah ya faɗa huwa sammakumul muslimina, amma da Allah ya tashi bai kira sunan Musa Yusuf ya ce mai sunan Musa Yusuf na kira shi Alqur'ani shi musulmi ba, amma kuma ya san Allah ya kira shi musulmi. Sannan kalman kulla da yake amfani da ita, maganarsa yana nuna Annabi Ibrahim shi kadai ne ya kamata a kira shi da Khalil, shi kadai ne ya kamata. To idan ya duba zai ga wannan kalman ta Khalilu din ba Annabi Ibrahim ba, har kafirai Alqur'ani Allah yana yin amfani da su, har kafirai.
Har kafurai.
Ya laita ni lam attakhis, har kafirai, ya laita ni lam attakhis fulanan khalila, babu Alqur'ani akwai khalila kalman din. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, al-akhillau jam'i ne na khalilu. Waɗannan duka gasa Alqur'ani sun zo, ba kuma akan Annabi Ibrahim din ake magana ba, akan wasu mutane ne ma wanda ma ba shiryayyun mutane ba. Allah ya amfani da kalman khalilu. Amma da Allah da Shehu Ibrahim ya zo yake abin nan yake cewa Allah ya riƙe shi badadi, ya riƙe shi kalmar masoyi, shine kalmar masoyi. Ba mu taradifatu a lugga. Malam Musa bai san ma'anar mutaradifatu ba ne a lugga yake wannan maganan, bai san wannan ba. Sannan kuma nukudar da ta kubuce mai yake ta gauraye ya kasa gane yadda abin yake. Shine shi fa Shehu Ibrahim cewa yayi Allah ya ɗauke shi masoyi.
To da Allah ya ɗauke shi masoyi, wa kake tambaya? Allah za ka je ka tambaya kenan kake so ya baka ansa me yasa ya riƙe Shehu Ibrahim masoyi?
To ai yanzu abu yana da sauƙi yanzu, tunda ya ce tsaya ka ji, tunda ya ce Allah ne ya naɗa shi,
Ba ana magana in tayar Shehu Ibrahim ya ce Ubangiji kalili na, sai ka ce wannan ita kai kana wato ka akasta tambayan ne.
Na
tunda ya
Ka akasta tambayan
na
ce Allah ne ya
ne.
na na na
naɗa shi,
Wannan tambayan kenan.
Sheikh Abdul Fatah, ya kuri, yana magana, maybe zaka ji shi ka fahimci abin da yake nufi.
Tunda ya ka ce Allah kun ci ya ce Allah ne ya naɗa shi. To ai yanzu ba ma ja, Allah shi ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ya ɗauki Annabi Ibrahim haka, Annabi ya faɗa ya ce shi ma haka.
Yanzu kai Allah ya ɗauke ka musulmi ko bai ɗauke ka ba?
Tsaya ka ji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Da ya faɗa ya ce ka yi haƙuri, tsaya,
A'a, aka rama lahu tsaya, abu ne fa a hankali. Wannan musun ba wai kana magana ne da gauga ba.
aina
Wannan maganar Allah ya ɗauke ka musulmi ko bai ɗauke ka ba, tambaya kawai.
na yanzu aiki na ne zai hukunta cewa ni musulmi ne ko ba musulmi ba, da'awar ni musulmin ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai bambanci.
A'a, to yanzu aikin ka, a'a, dan girman Allah ya haƙuri.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ya aikin ka yanzu ya hukunta ka, kai ka gaya mana kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Shi yasa za ka ga a wajen cewa wani ɗan aljanna ne akwai bambanci
Kai ka gaya mana kanka, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Na ya kuri ma Sheikh Abdul Fatah, ya kuri, bari ya sauka.
tsakanin akwai bambanci tsakanin sifa da ta'ayini.
Na'am.
Cewa wani ɗan aljanna ne suna da bambanci.
Ba wannan ba, tsaya malam, da Allah ka daina sarki zaki daina batar da mu.
Ka yi haƙuri, ina zuwa. Sarki,
Shi yanzu maganar
Ya kuri, Sheikh Abdul Fatah yana cikin ka'ida, kaga da kan ya kuri da kake magana shi, bari mu ji shi ya sauka, shaka ci gaba shi ma ya shiru.
kaga yana daga cikin, ka gane, kaga ba yadda za a yi su su zo suna magana in ba da lokaci in saurare su, sannan sanda mutum kuma zai magana ya ce ba zai saurare ni ba.
Bismillah malam. Bismillah, bismillah. A
Ayoyin da ya kawo a
ka yi
yana cikin
cikin
haƙuri,
ka'ida, ya
Alƙur'ani,
ya haƙuri, muna jin ka.
kuri.
ayoyin da ya kawo a cikin Alƙur'ani, irin su idan lattakhaduka khalila, irin su wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Akwai bambanci wani ya riƙi wani a matsayin khalil, akwai bambanci da kuma Allah ya riƙa.
Laqad adallani an zikr ba da izja'i.
Ba Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Dama bayi sashen suna riƙon sashi a matsayin masoya, amma wanda ya ce Allah ne ya riƙe shi, to bashin da ake bi yanzu ya kawo inda Allah ya naɗa shi. Wannan ba shine fada wurwurar da ake ta yi a je a dawo. Akwai bambanci ni in riƙa. Wancan ya zo ya ce da mahabba da kulla ma'anarsu ɗaya. Na ce annabi yana son sahabbai, kuma ya faɗa ya ce yana son Hassan, yana son Husaini, yana nan suna na Fatima, yana son Abubakar, yana son Umar, amma bai taɓa riƙon wani a cikinsu ya ce masa Khalil ba. Wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin Khalilu da kuma kalman almahabba. To ce wanda ya yi Allah ya naɗa shi Khalil, shi nake so a kawo ina Allah ya naɗa shi. Shikenan fa, tunda shi da kansa Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce halid dinu gairu dhikr wa sunnati allati anil Mustafa sa'at fa tilka dawa'i.
To masha Allah.
Ba wani abu ba ne sai addini alqur'ani, sai sunnar da ta inganta daga annabi. Na ɗauka kuma za ku bi karanta washi a nan ne da za ku kare abin, ku kawo ayoyin Qur'ani sannan ku kawo sunnar annabi ingantacciya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Abin da na ɗauka kenan fa.
Sarki zaki, magana ɗaya.
Assalamu alaikum.
Don Allah ko da mun bari ya sauka.
Tambayar shi yana maganar cewa Shehu dan ɗaya sarki zaki.
Da mun bari ya sauka cikin maganganunsa, kamar kada yake shiru ya bari mu yi magana.
Yana maganar cewa a ina annabi ya kira Fatima ko Alhassan ko Al-Husaini Khalil, ba haka ba ne?
Na'am.
Sarki zaki.
Na'am. Na'am.
A tunda annabi bai faɗa ba, ma'ana bai kamata mu faɗa ba.
Ya haƙuri, ina ji shan mu ne.
To yanzu ina roƙon sa a ina manzon Allah ya kira Fatima da kalmar muhabba din, ina annabi ya kira?
Sha ba fata ya haƙuri, da mun yi haƙuri, da mun yi haƙuri mu bar shi shi ma ya sauka.
Shi da sai in bar shi dan Allah.
Da mun yi haƙuri mu bar shi ya sauka, saboda bai kamar yana cikin magana muna shiga cikin maganganunsa.
A ya sauka ai.
Da Allah da Malam Abdul Fatih dan Allah.
A'a, ya gaba. Ani ina rubuta abubuwan da suke faɗa ne, ina jiran ne sai sun gama.
Na'am.
Yanzu kaga daga sanda Munir ya shigo kusan awa ɗaya kenan yanzu.
Sarki zaki, ana ji na? Tambaya ɗaya zan yi, tambaya ɗaya zan sauka tun da sai di Munir yana kai, zan sauka yanzu. Tambaya ɗaya kawai nake mai sai di Munir, in ka zo ka ƙara maimaita min. A ina manzon Allah ya kira sai da tuna Fatima da Habibati ba Khalilati din ba? A ina annabi ya kira? Ya kira ta da ba kar ka kawo min da fi'ili wai cewa uhibbu kaza, wannan fi'ili, a'a, kalman muhabba din, kalman muhabba, ina manzon
Assalamu alaikum sarki zaki.
Wa alaikum salam.
Allah ya kira ta da Habibati ko ya ce Husainul Habibi wa Hasanun Habibi, yanda kake faɗa, a ina annabi ya ce mata
Sarki zaki, gaskiya zan sauka idan ba ku sauke Malam Abdul Fatih ba, ya cinye lokacin mu kwata kwata, ni yanzu gurin maulidi.
Shikenan, zai
Khalilati ko ya kira
Ya
sauka yanzu.
Alhassan da Husainu Khalili, a ina ya kira su kuma da Habibi din, kalmar Habibi
ce minti 2, sai ya ce minti 2, sai wajen minti 13.
To, ya haƙuri,
da kare yana
Ni
ya haƙuri, ya
kawo,
wannan tattaunawar ta wace sarki
haƙuri.
sannan kuma ya ba mu amsan shi musulmi ne,
zaki, haka muka yi da kai dan
Wannan gaskiya, wannan kana da gaskiya malam Munir, ya haƙuri zai sauka. In ya ajiye maganar shi nan, Sheikh Abu Fata ya haƙuri, Sheikh Munir wai yana neman gaskiya, babar yayi magana.
Na bashi ya karasa, ya karasa, ya karasa, na bashi.
Yawa, dan Allah a taimake ni.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Muna tare da malam yanzu?
Yana tare da kai.
Bismillah, bismillah.
Yawwa, to maganan hulla ɗin nan mu dawo kanta. Ni ina so shi Malam Asadus Sunnah yana so ya samu usulubin da za a yi takardama.
Eh.
Idan ni ina da wata ɗabi'a, ai idan na zo da hujja wurin mutum ba ɗaya nake zuwa da ita ba, ina da dako, ni mai bincikar hujjoji ne. So da haka da na kawo maka wata ka bauɗe, to ina da wata kuma. Mu daman atba'ud dalili ne har abada. Sarki Zaki.
Na'am.
Har yanzu Asadus Sunnah yana jira sai an kawo masa inda aka kama sunan Shehu Ibrahim. Ya aka ce Khalilullahi ne. Ko?
Eh, haka abin da yake so kenan.
Ya ce ya kore suna, ya kore suna, ya kore sufa, suna yake so.
Na'am.
Da Allah Sarki Zaki, ya sunan shehun da ake magana akan shi?
Shehu Ibrahim.
To Qur'ani ta wata khazallahu Ibrahim khalila.
Wato Qur'ani ma ta kira sunan Shehu Ibrahim kenan.
Ya ce zabura ce wata khazallahu Ibrahim khalila.
Shikenan, tunda wancan Ibrahim din shine wanda Allah ya ambata so 60 da wani abu a Qur'ani, shine shi Ibrahim Inyas. To kaga shi Ibrahim ya zo tun kafin zuwan Annabi ma kenan, sannan ya sake bayyana a wannan zamanin.
Yawwa, to masha Allah, to ka zo gurin, ka zo gurin Sarki Zaki.
Na'am.
Malam ya faɗa rijiyar da nake so ya faɗa mu. Daman nan nake so ya faɗo. Sai in kama shi. Tunda abin nashi ya koma falsafa ai. Tunda Shehu Ibrahim bai zo ba a wancan zamanin, kamar da kai baka zo ba, dan me ba sunan ka Qur'ani amma mun yarda kai musulmi ne, ka ce shi dole Shehu
Wato abin da ku kuka kasa ganewa ko shine ku fa gane yanzu sarki, akwai bambancin ni in ce na yadda da Allah.
Ibrahim radiyallahu ta'ala da yake cewa tad adduban fahtara ni khalila, fahtara ni khalila, Allah sai ya zaɓe ni daman tun kan yanzu aka sanya mun sunana Ibrahim, sunan Khalilullahi kenan.
Tsaya ka ji sarki, yawa sai ya ce Allah ya zaɓe shi a matsayin Khalil.
Na'am.
Sannan ma'anar, sannan magana akan hulla ɗin nan da mahabba. Sarki Zaki.
Na'am, muna tare da kai.
Maganan hulla da mahabba da yake cewa akwai bambanci. Na ce maka wannan ma'anar da Shibra ce faktara ni khalila ta koma wancan hadisin ne, fa iza wala yazal abdi. Ita ce hulla. Idan yayi gardama, malamin shi babban shehin shi shine Albani, yayi magana ya ce hulla ɗin nan da mahabba duka abu ɗaya ne, fa innal hullata ala martabatin min al mahabbati wa akmal. Haka al-imamu Albani ya faɗa. Idan shi ya gardamta cewa da hulla da mahabba ba abu ɗaya ba ne, to imamun shi Albani ya tabbatar a nan gurin, ya zai da magana cewa Albani ya tabbatar da hulla wani daraja ce daga cikin maratib na mahabba? Ya zai da wannan in ya gardamta? So da haka waccan soyayyar ta la yazal abdi ta qarbu ila bin nafila hatta uhibbahu, ita ce Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi ta'birin ta a nan da hulla, kuma Albani ya tabbatar da cewa mahabba da hulla wani martaba ne na cikin mahabba ita hulla din. Ya zai da wannan?
Ai ba wanda ya yi musu cewa da mahabba da kulla matsayi ne na soyayya, amma kai ka san ba ɗaya suke ba tsakanin, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kai ka san cewa ba ɗaya suke tsakanin kulla da mahabba ba, ɗaya kenan.
To kwatin da haka ne.
Shi yasa dan Allah ya tsaya ka ji, kai haƙuri, kai haƙuri.
Amma dai duk ka san martaba ne daga maratibul mahabbati ko?
Ka san cewa a alƙiyama dan Allah ya nuna za a samu matsala, sai ya nuna cewa al-akhillau yawma idin ba'aduhum li ba'adin aduwwun illa al-muttaqin. Sai ya nuna cewa duk wanda ka riƙa a matsayin wanda kake so so na ƙarshe, to a ranar kiyama da kai da shi maƙin juna. Sannan maganar da kai mun ka tambaye ni Malam Munir, kace ne musulmi ne. Yanzu akwai bambancin in ce ni musulmi ne da kuma in ce Allah ya riƙe ni ni musulmi ne. Idan na ce Allah ya riƙe ni har a wajen Allah ni musulmi ne, waye mun wahayi cewa ina da tabbas a gurin Allah haka yake ya zaɓe ni ni musulmin ne? Yanzu kamar sahabbai da an ina zuwa, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Za ka iya yin shi a babin kyakkyawan fata ko shi bai da asali a addini.
Yanzu kamar sahabbai, kai kamar sahabbai, kai haƙuri. Sahabbai da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu ta ɓangare biyu ne. Su sun yadda da Allah kuma ba su bar duniya ba sai da Allah ya turo sako ya ce ya yadda da su. Saboda ina iya cewa ni musulmi ne, amma a gurin Allah haka hukuncin yake. Da cewa yayi shi yana son Allah, to wannan kuma daban. Amma Allah ya zaɓe shi a matsayin Khalil, to wannan abu ne da ya zartar da hukunci ta janibin Allah. To shi ne muke so mu sani Cewa a wajen Allah haka yake, Allah ne ya zaɓe shi Khalil. A ina Allah ya naɗa shi? Shine abin da muke so.
To yanzu
Ka kuwa wantar da hankalin mutane.
Sai nake fahimtar yanzu kai kar musulmi su ƙara kallon ka, kar al'umma su ƙara kallon ka a matsayin musulmi original, musulmi garanti.
Idan sun ce min musulmi, a matsayin musulmi, husnul zanni ne ko tabbas ne? A'a, ina zuwa, husnul zanni ne ko tabbas ne?
A'a, to shi Shehu Ibrahim ya ce maka tabbas ne, ba za ka ɗauke shi a babin husnul zanni ba?
A Ya ce cewa fa ya fa Allah ya naɗa shi fa, ya zaɓe shi ba.
Ya zaɓe shi, kai Allah bai zaɓe ka musulmi ba?
To Ina Allah ya naɗa shi?
Ka faɗa, Allah bai zaɓe ka musulmi ba. Allah bai zaɓe ka musulmi ba. In Allah bai zaɓe ka musulmi ba, mun wuce, maudu'i ya mutu. Dan mun san da wa muke magana. In Allah bai zaɓe ka musulmi ba, maudu'i ya mutu.
Network.
Kai nake saurari, malam.
Network wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, network ya kawo.
A ya dai sami.
A bisa bai to network ne.
To ya bani amsar wannan, shi Allah bai zaɓe shi musulmi ba ne? Kenan mu daina kallon shi a musulmi? Yanzu saboda Allah, sarki zaki, dan Asadus Sunnah kiyayye shi da Shehu Ibrahim yana so ya kore masa wannan sifa ta kulla shi, har yake nema ya cire wa kanshi rigar musulunci. Yanzu wannan shine adalci da da'awa? Kawai dan kana kin wani ka cire masa wani abu na kyakkyawan fatan da yake wa kanshi, kake ƙoƙari a ƙoƙarin haka kai sai ka cire wa kanka rigar musulunci ga baki ɗaya. In ba ka cire waccan daga babin kyakkyawan zato, to kai ma zaka cire wa kanka rigar musulunci ne. In ko ka mai da rigar musuluncin ka a babin kyakkyawan zato, zaka mai da masa wancan abin da yake fata a wurin Allah. Ya kamata mutane a riƙa yin abin da ya kamata, kar kiyayya, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. So da haka in dai wannan karatun naka haka yake, to kai ma yanzu ba wanda zai ƙara kallon ka a matsayin musulmi. Ka tabbatar wa duniya kai ma zato kake musulmi ne kai, amma ba musulman ba ne. Malam bai dawo ba?
A bai da network ya bashi, zai dawo saboda wai zai dawo ya ba da amsoshi duk tambayoyin da tattaunawan da aka yi duka. Jama'a ku yi haƙuri kamun Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. To masha Allah ya dawo. To malam ya dawo.
Ya dawo.
Masha Allah. Check. Salamu alaikum. Malam Musa?
Wa alaikum salam.
Ya dawo kuma kamar networking still yana damun shi. Jama'a ku haƙuri, network problem wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Jama'a ku haƙuri.
ربكم إنه كان غفارا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ce sun kwashe mu.
ويمددكم بأموال وبنين.
Yanto mutunci.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
وقد خلقكم أطوارا.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
قال نوح رب إنهم أسوني.
واتبعوا من لم يزد ماله وولده إلا خسارا.
ومكروا مكرا كبارا.
Abun ya bani mamaki ba.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا.
Aha, malam ya dawo. Malam ya dawo.
A yi haƙuri, na sayi MB wajen 20,000 ba. Amma na yi mamakin da
Ku yi haƙuri, network network ne wurin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Wallahi tallahi na yi mamaki.
A yau ɗin nan kuma?
Eh, a'a, bai wuce jiya ba, bari mu gani.
Aha, malam ya dawo. Malam.
Ina ji.
Malam a ci gaba ko?
Eh, a ci gaba, eh, a ci gaba.
To masha Allah, Sheikh Munir.
Saurari ai. Idan har ya tabbatar da rigar shi ta musulunci a kyakkyawan zato, to ya tabbatar wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu khalilin nan da ya ce faktara ni khalila, a kyakkyawan zato ne ya faɗa, yana fatan haka a wurin Allah tabaraka wa ta'ala.
A'a, ai akwai kalmomin da kai ai Eh? Sai Allah sai ya zaɓe shi khalilan. To yanzu muna da khalil guda uku a duniya yanzu. Akwai manzon Allah, akwai Annabi Ibrahim, sannan akwai Shehu Ibrahim na Kaula. Ko?
Ai masoyan Allah ko, masoyan Allah ko khalil da ma'anar masoyan Allah ko, to kai ka fita ba ka ƙara, akwai Muniru ko za akwai Sarki Zaki, su ma duk masoyan Allah ne.
Eh, ai shikenan.
Kai ka fita daga su.
Kai ma ai kaga sai ka ce Allah ya riƙe ka khalil. Ai ba wai yin magana ba, ai an yi magana ba.
Wallahi masoyan Allah ne, wallahi ni ma ina fatan Allah ya sanya ni a cikin su.
Shine ai
Insha Allah.
Kai Sarki Zaki kana fata?
Ah, insha Allah, insha Allah.
Wanda baya fata sai ya daga hannu.
Yanzu a lugar Larabci in an ce annabi, menene ma'anan annabi? Ba wanda yake da matsayi maɗaukaki ba? Ai daga almakanul murtafi ne.
Sarki Zaki, ka ji sauka daga maudu'i. Ka rubuta wannan, malam ya sauka daga maudu'i.
To tunda kalman annabi tana ɗaukan ma'anan wanda zai ba da labari daga gurin Allah ko mutumin da yake da matsayi, sai ka kira kanka annabi.
Muna maganar nabiyu ne. Ka rubuta min wannan, malam yana so ya gudu ya sauka daga maudu'in da ake tattauna. Ka dawo maudu'i malam. Muna da sauran tattaunawa, akwai baitoci usulu jami'il matikina bi awliya suna nan gaban mu fa ba mu gama da su ba.
A
Akan baiti biyu ne fa yanzu muke tabawa da kai tukunna, ka kasa kwata kanka.
ai ni
Akwai sauran usulu jami'il matikina, waye magana annabi da rasuli da alƙudirin.
a'a, wannan kuma yanzu ko na ƙwaci kaina ko ban ƙwaci kaina ba, tun da dai baka kawo min inda Allah ya naɗa Shehu Ibrahim ba, ka ce kawai a ina a Qur'ani ko a hadisi a ina Allah ya naɗa shi?
Kar ka sauka daga topic malam. Ai hadisi ne ko cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Duk wanda yake nafilfili, ka san Sarki Zaki abin da ka wannan rikimar?
Abdi
A'a.
Shi wannan malamin baya cikin waɗannan da suke nawafil din, so da haka shi baya yarda cewa akwai wasu da Allah yake so. To a hadisi ya tabbatar sai masu wannan nawafil alkhair din ne Allah yake so. Shi ko tunda malam baya ciki ba dole ta rigima ba.
shikenan
Ka san baki da shi la yuqi, duk abin da baka da shi sai ka ɗauka koma baya da shi. Allah ne ya tabbatar a hadisi kudusi duk mai nawafil alkhair ya zo masoyin Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu.
ya kuma har ya tsallaka ya kai matsayi na kulla.
To da haka masoyin Allah ne.
Ai zan dawo kan maganan tasirifi da kun kuni da kace. Idan ma har haka ne Shehu Ibrahim ya ɗauki matsayi irin na Allah, wanda mun san cewa Allah ne ya faɗa a ƙwarai ina Allah da Allah wane ne ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun?
To a bai kai matsayin na Allah ba, bai kai ba, bai kai ba, bai faɗa ba. A cikin wannan magana ba cewa matsayi na Allah ba.
Wace da wannan magana?
Wannan a wannan nassin da ya zo a haka da Allah ake tabaraka wa ta'ala. A wannan nassin.
Allah ake a wannan nasin. Dan Allah a da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Ibrahim, wa Allah ya fi ba zalaka ta ilimi da komai da komai?
Eh, a wannan nassin. Da Shehu Ibrahim da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi, shi Shehu Ibrahim din ma yana cewa ko ni duk abin da ka ji na samu albarkar san manzan Allah ne.
To tare da haka Annabi ya taɓa faɗa wa kansa cewa in qultu kun yakun bila taswifi.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi ba cewa ke in na faɗa ba, shi sai dai yayi aikace a gani, ya ce kai damo kai magana, sai aga damo yayi magana, ya ce ke itaciya zo nan, sai aga itaciya ta zo, ya ce kai girgije zo ka kawo ruwa, sai aga girgije ya zo.
Ai
Shi Annabi aikace riƙa yi wannan.
ba
Shi ba ai Annabi ba sai ya fito ya ce ina yi ba, ai shi a aikace riƙa nuna wa duniya yana yi sallallahu alaihi.
wannan babi na mu'ujiza daban, babi na mu'ujiza daban. A nawa ne abubuwa an ɗaya,
To da mu'jiza, ita mu'jiza, to babi na karama shi kuma fa.
a nawa ne abu Annabi ya so Allah ya yi an Allah bai yi ba? Shi kuma cewa fa in qultu kun yakun bila taswifi.
Shi ma Ibrahim yana da irinsu da yawa, bari in faɗa maka, bari in faɗa ma.
A ina cewa
Ya ce na yi addu'o'i da yawa amma Allah bai ansa mun guda uku ba, zan faɗa maka. Shi ma Ibrahim yana da irinsu.
to ce wanda ya in qultu kun yakun bila taswifa.
Ya ce na yi addu'o'i da yawa amma Allah bai amsa mun ba.
Ha ke wannan ko ba komai, ko ba komai, billahi allazi la ilaha illa huwa akwai rashin ladabi ga Allah.
Guda uku, akwai guda uku da Allah bai amsa mun ba, zan faɗa ma.
Duk kuma ku gama ku je ku dawo, billahi allazi ba za ku iya kwatar wannan maganar ba.
Wallahi babu, wallahi babu, wallahi babu.
Duk jira nake yi.
To Sarki Zaki, kaji yanzu Sarki Zaki abin da aka kawo a hadisi a ce wai bai kwatu ba, to da me ake so a ƙwace shi?
Wancan da ya zo ya karanto Madarijis Salikina ya ce waye waye, wancan da ya tafi ya je ya karanto, duk a gama. Wata aya ka kawo, wani hadisi ka kawo? Azil
Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu wala in sa'alani la utiyannahu rubba ash'as aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarrahu.
Shehu Ibrahim shi kaɗai ne,
Duk waɗannan ba su isa ba, ba manzan Allah ba ne.
shi Shehu Ibrahim ɗin shi ne abdi ɗin,
Eh,
shi ne abdi ɗin,
shine me?
shi ne abdi ɗin
Ba shi ne Abdin
Ciwa
Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim.
abdi ne mana. To menene shi?
A'a, abdi ɗin shi kaɗai ne abdi ɗin.
Rabbu ne? Ai abdi ne.
Shi kaɗai ne abdi ɗin?
A'a, ai to mu mun ce maka shi kadai ne yake da wannan matsayin. Waliyai ai duk suna da akwai, muna so mu ce shi ma yana cikin su, to kai fidda shi daga ciki.
To yanzu dan Allah ina so ka faɗa min duk mutanen kirki, ka faɗa min a cikin mutanen kirkin farko da Allah wai amfani da wannan uslubin.
Fidda shi daga cikin wannan abdu din.
Ai idan bauta ce ga Allah, akwai wanda sun riga shi Ibrahim. Wa ya samu matsayin in kun eh
A cikin mutanen farko, ina zuwa, a cikin mutanen farko shikenan zan baka ansa, zan baka ansa. Ai ni ina da ansoshi, Malam Musa.
A'a, ai yanzu ana so wa ya ce in qultu kun yakun bila taswifi.
A cikin mutanen farko yanzu zan baka, yanzu nan zan baka. Ka ce a cikin mutanen farko ai amfani da wannan usulubin. Haka ne?
Eh.
To kai a cikin mutanen farko daga sahabbai da tabi'ai waye ambaci kanshi Asadus Sunna, ko ba mai taimakon sunna a cikin su? Usulubi zamani ke ba da shi, lokaci ke ba da shi, dama ce. Kai yanzu ka ce Asadus Sunna, duk sun taimaki sunna amma ba su ce su usudu sunna ba ne ba. Ko sai na Abakar ya zama Asadus Sunna dan bai ce kanshi Asadus Sunna bai taimaki sunna ba kenan?
To bari zan faɗa maka mutum ɗaya cikin magabata tun da ka ce a faɗa maka. Zan faɗa.
Faɗi mun, sai na Abakar ya ambaci kanshi Asadus Sunna?
A'a, ai tun da ka ce magabata, in an ce magabata, ai ana maganan alƙurunul mufaddala ne.
To faɗi alqurunul mufaddala din.
In faɗa maka a ciki
Allah na shi na damu.
Eh, faɗi.
wanda ya faɗa?
Eh, faɗi, sai in maka bayani ni ma, faɗi.
In faɗa maka?
Bismillah.
Kana ce ka ce in yi haƙuri, kana sacin a Google. Ai da a ƙwaƙwalwa yake, kai sai zaka ce wane ne.
Ba komai. Shine gashi nan Abu Sa'id Asad bin Musa bin Ibrahim bin Walid bin Abdul Malik bin Marwan al-Umawi al-Qurashi, ya rasu hijira 212, 212, 212.
Faɗi tarihin shi. Faɗi da wani shekara ya rayu. Wani shekara ya rayu? Eh? 212. Shi ya ambaci kanshi da Asadus Sunna, to shi ma yayi ganganci. Duk 212 sahabbai sun kare duka, tabi'ai sun kare duka, atba'u tabi'ina sun kare duka, shi ma yayi ganganci. Da sai ya ce yayi koyi da atba'u tabi'ina wane, su kuma sun yi koyi da tabi'i wane, shi kuma ya koyi da sahabi wane. Shi ma wannan da ka faɗa yayi ganganci, yayi abin da Abubakar da Umar da sauran sahabban da suka taimaki sunna da takobi ba su sa wa kansu sunan ba. Shi ma yayi ganganci kamar kai.
Allah ya samu dace.
Me abin dariya, sarki zaki? Me abin dariya a nan?
A'a, babu ba komai.
Shi wannan an ce ya mutu shekara ta 200 da wani abu. Lokacin da ya mutu, sarki zaki, ba sahabi ko ɗaya, ba tabi'i a duniya ko ɗaya, atba'u tabi'i na ba ko ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma shi yayi karambani ya ce shi Asadu Sunna ne, su Abubakar duk ba su zama usudu sunna ba. Ina ya samo sunan shi ma wannan da kake faɗan? Ina ya samo?
Shikenan, ba komai. Ai ka ce a kawo maka a cikin wa'ancan alƙurun ɗin wanda dama malamai suna magana.
To ai na ɗauka sahabbai zaka kawo ai to shi ma wannan din ka faɗi shi ko me dalilin shi, shi da me dogari.
A'a, Malam Munir, ka san cewa malamai idan suna maganan alƙurunul mufaddala, kai ka san dama in an ce ƙarni ana maganan shekara 100 shine ƙarni. So
To amma a cikin alquruni din as-salasatul mufaddala wanne ne mafi fifiko gaba ɗaya?
da tunda dai ka yarda cewa an da Allah yana cikin magabata ko bai ciki?
A wanne ne mafi fifiko? Ka amsa masu saurare su ji daga bakin ka, wanne ne mafi fifiko? Wane?
Shi wannan Asad bin Musa.
Yana cikin karni na uku, kuma yana cikin karnoni guda uku masu albarka da manzo Allah ya faɗa, khairul quruni karni summal ladina yalunhum summal ladina yalunhum.
To shikenan, tunda dai yana ciki ba komai. Yanzu mu dawo maganan kada kussani bil ilmi wat tasrifi.
Amma dai shi ma ya kirkiri bid'a abin da annabi da sahabbai ba su yi ba. Shi ma bid'a yayi.
Eh?
Shi ma bid'a yayi dan abin da annabi da sahabbai ne ba su yi ba. Idan ko wannan karatun zaka yi, sai mu ce to ai yan shi'a ma sun fi ku asali, tunda yan shi'a su wanda ya fara kirkira shi'a ma a cikin karni na farko yayi rayuwar shi, ko a karni na biyu, a karni na farko. In dai komawa karni na farko kawai shine mujarradin hujja, sai mu ce to ai gashi. So da haka wannan ba hujja ba ne. Khairu sahaba ko wanda ya ce kanshi Asadus Sunna, kai ka zo ka ambaci kanka da wannan sunan.
A'a, cewa kai fa a kawo,
Kun zo kun yi bid'ar gabaki ɗayan ku.
To,
Ku amma ta ku bid'ar tana da mubarrar, amma
cewa kai fa a kawo muku ba. So sarki, ina ganin
akar makalla Shek, ya haƙuri, da wannan na kan Shek Konda. Ya haƙuri da mun bashi kamar minti 2 3 shi ma ya isar da nashi.
to abin da nake so Malam Musa ya ƙi da zowa, akwai su usuli jami'il masu kina bi hauliya da ya kawo, koko yanzu ya kwankwasa a wannan za a bari haka nan?
Na. A insha Allah, a kana a zaka ci gaba da wannan.
ai wallahi baran faɗa maka, ai ai farawa na yi.
Sarki zaki, wallahi a
Na'am.
Yanzu wannan shine farko.
shirye nake mu kai gobe da safe.
Na'am.
Wallahi a shirye nake mu kai gobe da safe. Wallahi, wallahi, wallahi a shirye nake har sai kwamfutar shi ta mutu.
Lalle.
Billahi lazi ba mu gama karatun nan ba, dan ni ba da kwamfuta nake latsa ba.
Eh, ba komai.
Wallahi na yadda, na yadda. Dan Allah
Eh.
Garin Allah ya waye, gari ya kai safiya ƙarfe 8 za mu
jama'a masu kira. Wallahi yana don Allah akwai wasu na kira, wallahi ina jin kunya saboda yana cikin ya sunan shinga ka'idan da malam ya bani, Malam Musa, wai mu ɗauki mallumar Tijjaniya.
Aha.
Abin da ya ce a'a, tsaye na zuwa.
Eh, akwai wasu.
Cewa ya duk wanda ya fara zuwa za a bashi lokaci wadatacce har sai an gama. So da haka ni na fara zuwa.
A'a, na ce lokaci wadatacce ko awa ɗaya ne, kuma dan Allah sarki yanzu da shigowarsa nan wajen ya mudakala bai kai awa ɗaya ba.
Na'am.
A yau dai yanzu ne ka iyakance alƙur'an, yanzu ka iyakance, a baya baka faɗa awa ɗaya ba.
A'a, to ba komai.
A ranar da ka yi wannan tahaddin ran da muka tattauna da kai a wancan ranar baka faɗi iya lokaci a awa ɗaya ba.
Wallahi tallahi cewa ne ko awa ɗaya mutum zai ɗauka za a ɗauka.
Cewa kai za ka ba da cikakken lokaci ko yaushe ne.
To shikenan, wannan yanzu ganin damar sarki ne yanzu.
Ni yanzu a shirye nake mu kwana, Musa Asadu Sunna, wallahi a shirye nake mu kwana.
Idan sarki ya ga zai ba wasu dama su shigo ya ba su. In kuma kai za ka tsaya a ci gaba da fafatawa da kai har sai
Ni ka gaji da ni a sauke ni. Sarki zaki,
Da
lokaci ya yi.
sarki zaki.
na ya na'am. Eh.
In yanzu malam ya ce ya gaji da ni, zan sauka in tafi gurin maulidi. Da zan ce gurin maulidi, amma wallahi in ba shi ce in sauka ba, daga nan zuwa safe ba zan sauka ba.
A'a, wallahi ni ba ni nake da haƙƙi, sarki shi ya san masu guguwa yanzu masu haƙƙi.
Na'am.
Idan sarki ya, amma
To sarki zaki, Malam Musa sauke kursi a hannuna, daman ba yanzu yake ƙoƙarin kin haɗuwa da ni
To
ina so sarki
ba, ya saba.
na'am shek, to domin shek da yake ba lokaci kasa kuma da yake ya babba mu amsoshin duk wai maganganun da
ka sani, ina so sarki ka sani akwai magan
Ya yi da ko amsa dai wallahi sarki zaki, wallahi bai da amsa ko ɗaya, ba ga ba su yadda
aka yi.
a'a
ake.
Eh, a to ai ina gani she ya samu.
wannan kuma ai ba.